Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabarin mutane.
وكفايته من آذاه.
Da kuma yadda Allah ya kiyaye annabi ga wanda ya nufin ya cutar da shi.
قال الله تعالى: والله يعصمك من الناس.
Allah ta'ala ya faɗa: Wallahu ya muka minan nasi.
وقال
Allah ta'ala ya faɗa:
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina.
وقال: أليس الله بكاف عبدا؟
Allah ta'ala ya faɗa: Alaysa Allahu bikafin abdahu.
قيل: بكاف محمدا صلى الله عليه وسلم أعداءه المشركين.
Kila aka ce: Ubangiji mai kiyaye manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama game da abokan gabarsa mushrikai.
وقيل غير هذا.
Wasu malaman suka faɗi wani wannan.
وقال:
Wa qala, Ubangiji ya faɗa:
إنا كفيناك المستهزئين.
Inna kafainaka almustahzi'ina.
وقال: وإذ يمكر بك الذين كفروا الآية.
Ubangiji ya faɗa: Wa iz yamkuru bika allazina kafaru al-ayata, har zuwa ƙarshen aya.
أخبرنا القاضي الشهيد أبو علي
Alqadi shahidu ya ba mu labari, shine Abu Ali as-Sadafiyu, da karatuna da ne a gunsa malami na ne, da faqihi al-hafiz wanda shine Abubakar mai suna Muhammad dan Abdullahi al-Ma'afiri ibn al-Arabi al-Maliki kenan.
بقراءتي والفقيه الحافظ أبو بكر محمد بن عبد الله قال: حدثنا أبو الحسن السيرفي.
Suka haɗu suka ce: Abu Husain Sayrafi ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو يعلى
Yace Abu Ya'la al-Baghdadi ibn Dawud al-Hurrati ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو
Yace Abu Ali Sunjiyu ya zantan mana.
قال: حدثنا أبو العباس.
Yace Abu al-Abbas al-Marwazi ya mana hadisi.
قال: حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Isa at-Tirmidhi ya mana hadisi.
قال: حدثنا عبد
Shi kuma ya ce Abdu dan Humaydu ya zantan mana.
قال: حدثنا مسلم.
Shi kuma ya ce Muslimu dan Ibrahima ya mana hadisi.
قال: حدثنا الحارث بن
Shi kuma ya ce Harisu dan Ubaidin ya zantan mana.
عن سعيد.
Shi kuma daga Sa'id al-Jurairi.
عن عبد الله بن
Shi kuma daga Abdullahi dan Shaqiqu.
عن عائشة
Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa ta ce:
قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana gadin sa
حتى نزل هذه الآية:
har sai da wannan aya ta sauka:
والله يعصمك من الناس.
Wallahu yasimuka minan nas.
فأخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من القبة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da kansa daga cikin wannan kubba.
فقال لهم: يا أيها الناس،
Sai ce da su: Ya ku mutane, kowa i tafiyarsa wajen sana'a ta sa.
وقد عصمني ربي عز وجل.
Hakika Ubangiji ya kiyaye ni madaukakin sarki.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نزل منزلا
An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya sauka masauki,
اختار له أصحابه شجرة
sai sahabbansa su nema masa wata bishiya mai ni'ima wadda zai yi kailula ƙarƙashinta.
يقيل تحتها فأتاه
To sai ran nan wani balaraban ƙauye ya zo masa, ya zare kan sakalinsa.
فاخترق سيفه نعم، وضرب برأس.
Sun maƙala, sannan sai ce: Manyan na uka minni, yawa zai hana ni wato da ya aika aika. Faƙala Allahu azza, faƙala sai Allah, sai manzo ya ce: Allahu azza wa jalla. Eh, Allah ne zai hana ka.
فضعت يد الأعرابي.
Sai aka wato raurawar da hannun wannan balaraban ƙauye.
وسقط سيفه.
Wannan kan sakalin nasa ya faɗi.
وضرب برأس الشجرة.
Wato ibiji kansa da wannan bishiyar take wannan guri.
حتى سال دماغه.
Har sai da ƙwaƙwalwarsa ta zube.
فنزلت الآية.
Sai wannan aya ta sauka: Wallahu ya asimuka minan nasi.
وقد روي هذه القصة.
An rawaito ita wannan kisa a cikin hadisin Buhari da Muslim.
وأن غورس بن
Kuma cewa Gaurasu ɗan Harisu shine ma abocin wannan kisa.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم
Kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi afuwa gare shi.
فرجع إلى قومه.
Sai ko ya koma ya zuwa mutanensa, yake cewa: Na zo muku daga wajen fiyayyen mutane.
وقال: وقد حكيت مثل هذه الحكاية.
An hakaito misalin ita wannan hikaya
أنها جرت له يوم بدر.
cewa irin wannananka ya gudana gare shi ranar yaƙin Badar.
وقد انفرد من أصحابه
Ya karaitu gabarin sahabbansa saboda biyan buƙata ta mutuntaka.
لقضاء حاجة. فتبعه رجل
Sai ko wani mutum ya bi shi daga cikin munafukai, sai ya ambaci misalin wannan hadisi.
وذكر مثله. وقد روي أنه وقع له مثلها.
An rawaito irin wannan ma ya afku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin yaƙin nan da aka yi na Gadafanu, wanda aka yi azi amurin, tare da wani mutum Shi kuma sunansa Du'usur ɗan Harisu.
في غزوة غطفان. ذي أمر. مع رجل وأن الرجل
Amma shi Du'usurin ya musulunta.
فلما رجع إلى قومه الذين أغروه
Yayin da ya koma wajen mutanensa da suka cuna shi wannan aiki.
وكان سيدهم وأشجعهم.
Dama kuma shine jagoransu, shine mafi sadaukantaka cikinsu.
قالوا له أين ما كنت تقول؟
Sai suka ce da shi, to ina abin da kake da awar za ka yi?
وقد أمكنك.
Gashi ko ka samu damar yi.
فقال إني نظرت إلى رجل أبيض
Sai ya ce, ya ce wallahi wani mutum na gani fari mai tsayi wanda ya angije ni a ƙirjina, sai na faɗi ta baya, kan sakalin ya faɗi.
طويل دفع في صدري فوقعت لظهري وسقط السيف. فعرفت أنه ملك.
Sai na san cewa wannan mala'ika ne, sai ko na miƙa wuya.
قيل وفيه نزلت
Aka ce a cikinsa ne dai wannan aya ta sauka.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم يبسطوا إليكم أيديهم.
Ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaykum iz hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, har zuwa ƙarshen aya.
وفي رواية الخطابي أن غورس بن الحارث المحاربي
Ya zo a cikin ruwaya nan ta Malam Haddabi cewa shi Gaurasu ɗan Harisu Muharibi
أراد أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم
ya yi nufin zai yi butanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kula da shi ba,
ولم يشعر به إلا وهو قائم على رأسه
face sai ga wannan mutumin yana tsaye akan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai zare kan sakalinsa.
منتديا سيفه. فقال الله
Sai manzon Allah ya ce, Allah ka isan mun shi da abin da ka so.
بما فانكب من وجهه
To sai ku ya kifu da fuska ta sa
من زلة زلقها بين كتفيه
daga wata masokiya da aka soke shi da ita tsakanin kafaɗinsa, kan sakalin nasa ya faɗi daga hannunsa.
وندر سيفه والزلخة وجه الظهر.
Abin da ake nufi da azullahatu shine ciwon baya.
وقيل في قصته غير هذا.
An faɗi wani wannan a cikin kissa shi wannan Gaurasu ɗan Harisu.
وذكر أن فيه نزلت
Amma ambata cewa a cikinsa dai wannan aya ta sauka.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذا هم قوم الآية.
Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun, har zuwa ƙarshen aya.
وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا.
Wasu malaman suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya tsoron Qurayshawa.
فلما نزل هذه الآية
Yayin da wannan aya ta sauka, to sai manzo Allah sai iri gingine.
استلقى. نعم، ثم قال
Eh, wato wallahu ya san kamar nasi tana sauka, sai kawai Annabi ya rigingine sun makala sai ce, wanda duk ya so to ya tabar da ni in zai iya.
من شاء وذكر عبد بن
Abdu dan Humaidu ya ambata, ya faɗa ya ce,
قال كان حمالة الحطب تدع العظات إذا هو
Wato ita mata Abu Lahab wadda ake kiranta Ummu Jamil, Hammalatu Hadab kenan, mai ɗaukan kirare, ta kasance tana sanya al-idah, wato su ne kirare ko ƙayoyi, waye jamrun suna cikin an sa musu wuta. Eh, ga garwashi ga kuma ƙaya.
على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكأنما يدوى كسيبا أحيلا.
Annabi yana gani sai taka. Eh, sai ya zama to yana takawa kai kasi ya shine mai laushi Annabi ke takawa.
وذكر ابن إسحاق عنها
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata an hagare ta
أنها لما بلغها نزول تبت يدا أبي لهب
cewa ita wannan mata Ummu Qabihin ɗin nan, yayin da wato sura ta bayyana ta sauka, ta ji wannan aya ta sauka, an yi zambo gare ta, an yi zambo ga mijinta saboda sun taba Annabi Muhammadu, wa zakaraha bima zakaraha Allahu ma zawjiha, ya da abin da Allah ya ambace ta da shi tare da mijinta.
من الذم أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na daga zargi. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin masallaci, yana tare da Sayyidina Abubakar.
وهو جالس في المسجد ومعه أبو بكر وفي يدها فهر من حجارة.
Akwai ɗan makodi a hannunta na daga dutse.
فلما وقفت عليهما
Yayin da ta tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar,
لم تر إلا أبا بكر.
bata ga kowa ba sai Sayyidina Abubakar.
وأخذ الله تعالى ببصرها عن نبيه صلى الله عليه وسلم.
To shikenan sai Allah madaukakin sarki sai ya riko da ganinta game da manzon Allah. Ga annabin amma bata ganin sa. Domin dama shi annabi haske ne, ita kuma duhu ce. Shi yasa suka ce wa min aina taran Nura muqlatun amya'u. Yaya ido wanda yake makaho zai ga haske? To haka lamarin yake.
فقالت يا أبا بكر أين صاحبك؟
Sai take cewa, ya Sayyidina Abubakar, ina abokin naka yake?
وقد بلغني أنه يعزوني.
Labari ya isa mun cewa yana zambo gare ni.
Eh, ta ce wai da ta ga annabi da wannan dutsen za ta yi masa abin da za ta yi masa.
وعن الحكم
An kamo daga Hakamu dan Abul Asi ya faɗa ya ce,
قال تواعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم
wai sun yi alkawari na game kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
حتى إذا رأيناه
Eh, wai za su yi wa annabi aika aika. To amma suna ganin manzon Allah sallama, sai ce sai muka ji wani sauti a bayan mu.
سمعنا صوتا ما ظننا أنه
Baƙi bi Tihamata ahadun, ba mu yi zaton a Tihama garin Makka duka ba mu zaton akwai wani mutum da ya rage guda ɗaya ba, saboda nan ƙarar da muka ji.
فوقعنا مغشيا
To sai muka faɗi ababen sumawa.
ما أفقنا حتى قضى صلاته.
Ba mu farka ba har sai da manzo Allah ya da sallarsa.
ورجع إلى
Ya ma koma ya zuwa ahalinsa.
ثم تواعدنا ليلة أخرى.
Yace sai su ƙara yin wani alƙawarin kuma wani daren kaji maimakon wannan ya zama wa'azi gare su, a kuma sai a ƙara za a sake dawowa. To sai muka sake dawowa.
حتى إذا رأينا
Sai da muka gano manzon Allah ya fara sallah.
جاءت الصفا والمروة
Sai muka ga Safa da Marwa sun zo sun tsare tsakaninmu da annabi.
وعن عمر رضي الله عنه.
An kabo daga sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi.
تواعدت أنا وأبو جهم بن حذيفة.
Yace na yi alƙawari, in ji shi Sayyidina Umar a lokacin kafin ya musulunta. Yace wata rana da shi da Abu Jahamin wai suka yi niyyar za su je su yi wato butanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To
فجئنا منزله.
Yace sai muka zo gidan annabi sallallahu alaihi wasallama.
فسمعنا له.
Sai muka ji wato kera karatu.
فافتتحها.
Sai muka ji manzo Allah ya buɗe karatun.
وقرأ
Yana karanta alhaqatu malhaqa.
إلى فهل تري لهم من باقية.
Har zuwa faɗin Allah fa hal tare lahum min baqiya.
فضرب أبو جهم على عضد عمر.
To Sai Abu Jaham ɗin nan Ibn Huzaifa sai i bugu a bisa wato a dantsan Sayyidina Umar. Wa kala ya ce unju mu tsira wa farra haribaini, suka gudu suna masu gudu gaba ɗayan su.
فكانت من مقدمات الإسلام.
Wannan yana daga cikin wato mafarin musuluncin na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi.
ومنه العبرة المشهورة.
Yana daga cikin kiyaye da Allah ya yi wa annabi izina wadda take mashhuriya da kuma kiyayewa cikakkiya.
والكفاية عندما أكافته قريش.
Yayin da Qurayshawa suka nemi su tsorata shi.
وأجمعت على قتله.
Har ma suka haɗu cewa za su yi butanci gare shi.
وبيتوه.
Suka ma zo suka kwana wato cikin dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito gare su daga cikin gidansa.
من بيته. وقام على
Ya ma tsaya akan kawunan su.
وقد ضرب الله تعالى على أبصارهم.
Alhalin Allah ta'ala ya yi bugu a bisa maganansu.
وذرت التراب على رؤوسهم.
Manzo Allah ya zuba tarbaya a bisa kawunan su.
وكلس منهم.
Ya zamanta ya kuɓuta daga gare su.
وحمايته عن رؤيتهم.
Da irin yadda Allah ta'ala ya kiyaye shi a bisa ganinsa a cikin kogo.
بما هيأ الله له من
Da irin abin da Allah ta'ala ya shirya daga cikin ayoyi.
ومن العنكبوت الذي
Har ma da wannan gizo-gizo da ya zo ya saƙa a kan nasa.
حتى قال أمية بن خلف.
Har sai da Umar ɗan Halafin, shugaban makarita na duniya, sai da ya faɗa ya ce,
ندخل الغار حين قالوا ندخل الغار.
Wai ta suka ce a shiga, tunda ai kaga a take aka Allah ya halicci wannan abu, ga tattabara, ga wannan bishiya, ga kuma tsayuwar tattabara akan bishiyar, ga kuma ita wannan saƙa da aka yi. To da aka zo sai wani ce mu shiga cikin kogon nan, tunda kafa dai ta kare kuma ga kogo. Sai wani ce, annabi ya ce ba da za su sunkuya ƙasa da sun gan mu, domin ga kafafun su muna gani baki ɗayan su. Eh, sai wani ce to mu shiga. Sai Umar ta dan Halab sai ce kai ina zaka je? Wannan mu mun san wannan abin da ka gan shi a bakin kogon nan tun ma kafin a haifi, sai faɗi shugaba. Ka ji fa a take Allah ya abin, amma ka ji da yake makaryaci ne shi, wai tun kafin wannan lokacin aka ya san wannan abin baki ɗaya.
ووقف الأمامتان على فم الغار.
Ga maganar nan ma. Eh, ice ma arabukum, me buƙata ku a cikin wannan kogo?
وعليه من نسج العنكبوت.
Bayan ku ga saƙa gizo-gizo, ma'ura annahu qabla an yulida Muhammadu, ai tun kafin a haifi shugaba wannan abin yake.
ووقف الأمامتان.
Sannan ga tattabaru guda biyu sun tsaya a bakin wannan kogo.
وقالت قريش.
Sai Qurayshawa suka ce, da a ce akwai wani ɗaya a ciki,
لو كان في أحد لما كان هناك
to da wannan tattabaru ba su tabbata ba.
وقصته مع قريش.
Kissar annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatacciya ce tare da Suraqatu dan Maliku dan Joshimin yayin hijira.
حين الهجرة. وقد جعلت قريش فيه.
Alhalin Qurayshawa sun sanya a cikin sa.
وفي أبي بكر.
Sun sanya a cikin sayyidina Abubakar alja'ila, sun sanya wato an sa duk wanda ya kawo su sayyidina Abubakar raƙumi 100. Eh, wanda ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma raƙumi 100. Eh, sun ce wannan duka a wani kowane irin yanayi aka kawo su za a ba da wannan. Eh, saboda haka sun ba da kwangira mai tsoka. Fa unzira bihi, aka yi gargadantar da shi. Fara kiba farasa ya hau dokinsa. Eh, shi Suraqatu dan Maliku dan Jushim.
واتبعه.
Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى إذا قرب منه.
Sai da ya kusanto kusa da annabi.
دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فساكت قوائم فرسه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a bakarara. Sai kafar wato a farasa yi dokin nasa sahat, sai ta nutse a cikin ƙasa.
فخر عنها.
Sai ya faɗo gabarin dokin nasa.
واستقسم بالعزلان.
Sannan ya sake yin wato istiqsami da kyamari. Eh, wato ya sake gwadawa ya ce to bari ya gani a fa'alu aula a fa'alu. Eh, sai wannan bayan yayi sai ga cewa kai yayi. Wato sai mummunan abin ya fito masa. To da ya kai yayi sai ga to kuma sai ya auna ga fara kumi 100 fa yanke talauci. Eh, to sai aka yi ƙara biyo manzon Allah.
فخرج له ما يكره.
To a cikin wannan wato istiqsamin da ya da kyamaran sai ya zamanto abin da yake ki ya fito gare shi.
ثم ركب.
Sannan ya ƙara hawa ya ƙara kusantowa.
حتى سمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم.
Har sai da ya ji wato karatun annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو لا يلتفت.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu yana waiwaye.
وأبو بكر رضي الله عنه.
Amma sayyidina Abubakar Allah ya kare da gare shi, shi wannan yana waiwayawa.
وقال للنبي صلى الله عليه وسلم أتينا.
Sai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi fa an zo mana.
فقال لا تحزن الله معنا.
Irin Irin yadda Allah wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka da Fir'auna kenan. Eh, dan shi ma Annabi Musa suna tafe sai zaman to ga Fir'auna ya biyo su da shi da rundunarsa, ga kuma ruwa a gaba. Sai suka ce masa inna lamudrakuna, ake gaya Annabi Musa inna lamudrakuna, hakika mu an riske mu, saboda ga ba matsera gaba ga kuma bayan mu ga abin da yake biyo bayan mu. Sai ce a inna ma'i rabbi sai hadin, inna ma'i rabbi, hakika Ubangiji yana tare da ni. Amma a siyakin maganas inna ma'i rabbi, sai da ma'iya ta fara zuwa sannan rabbi ya fara zuwa. Amma a haƙƙin manzon Allah fa sai annabi ke cewa la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga sunan Allah ya fara zuwa sannan ma'iya ta zo daga baya. To wannan shine bambanci tsakanin Annabi Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فساقت ثانية
Amin. To shikenan sai wannan doki na sai ƙara limewa a ƙasa haɗi zuwa wato irin sawu, sai da zo gwiwarsa.
وكر عنها.
Ya ƙara faɗowa shi wato a wannan mutum mai gaggawa. Shikenan.
فزجرها.
Sai yi wa wato wannan dokin nasa tsawa.
فنهضت.
Sai ta ƙara motsawa.
ولقوائمها مثل الدخان.
Amma dokin ƙafafuwansa inda ka san hayaƙi saboda tashin hankali.
فناداهم بالأمان.
To sai Suraka ce ya Rasulullahi, ya sayyidina Abubakar, ai mun aminci, ina neman aminci.
فكتب له النبي صلى الله عليه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ya sa aka rubuta masa amana.
كتبه ابن فهيرة.
Ibn Fuhayrata ne ya rubuta shi.
وقيل أبو بكر.
Wasu ma suka ce sayyidina Abubakar ne.
وأخبرهم بالأخبار.
Sannan ya ba wa manzon Allah da sayyidina Abubakar labarin cewa fa an sa wato wannan ju'uli kan raƙumi 100 ga duk wanda ya kawo su.
وأمره النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
يترك أحدا يلحق بهم.
Ya ce masa to ka je ka san yadda za ka yi kaka bi wani zai zo ya riske mu. Domin dama dokin ka ba iya riskarsa. To ka je duk wanda ka samu sai ka san yadda za ka yi masa. Shikenan fansa rafa ya kulin nasu ku fitu ma'auna. Sai koma yana gaya mutane nan fa duk an isa muku tun daga nan Hamadi na isa muku, ku je ku nemi wani gurin kuma.
وقيل بل قال لهما
Wakila aka ce bar dai ya faɗa ga sayyidina Abubakar da manzon Allah ya ce ina ganin kun yi addu'a bakarara a kaina.
فادعوا لي.
Yanzu ku yi min addu'a ta alkhairi.
فنجا.
Sai kuwa suka yi masa sai ya samu tsira.
ووقع في نفسه ظهور النبي صلى الله عليه وسلم.
To shikenan sai ya zamanto zuhurin nabi, taimakon manzo Allah sallama ya auku a cikin zuciyarsa. A wannan lokacin ba abin da yake so sai ya taimaki manzon Allah. To haka lamarin yake.
وفي خبر آخر.
Eh, to shine wanda manzo Allah yake gaya masa ya ce kaifa bika idza lubista suwari kisra, ya zaka yi ran da aka sa maka kwandage na sarkin Kisra? To a wannan ne fa a ranar aka yi wannan abun, ran da aka yi wannan abun a ranar yake gaya masa. To kwan eh yi masa bishara. Shi kuma tunda ya ji sai ce to ba magana, ba shakka tunda annabi ya faɗa abin zai faru. To amma fa abin yana da nisa da nauyi a wannan lokacin.
Ganin cewar ga yadda yake, ga sarkin Kisra yadda yake, a ce za a ɗauko kwandagin sa a sa masa, babban abu ne. Eh, to abin bai faru sai zamanin Sayyidina Umar. Eh, a lokacin Sayyidina Umar, bayan an je an ci Kisra da yaƙi, wannan kwandagin yana hannu, sai ce ina Suraqatu dan Malik dan Jushum? Yace gani. Yace zo. Nan da nan sai sa masa. Yace to dama annabi ya faɗa za a sa mata, to gashi an sa ma yau. Amin. Amin.
وفي خبر آخر
Ya zo a cikin wani labarin daban cewa wani mai kiwo ya samu labarin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, sai ya fito yana gaggawa, Wai zai sanar da Qurayshawa.
أن رائيا فخرج يشتد يؤلم قريشا. فلما ورد مكة ضرب على قلبه
Yayin da ya zo Makka, sai aka yi bugu a bisa zuciya ta sa,
وما يدري ما يصنع.
Sai ya rasa wani mai ya kashi ne ma tukunna.
وأنسي ما خرج له.
Eh, aka mantar da shi abin da ya fito zai shi.
حتى رجع إلى موضعه.
Har sai da ya dawo zuwa bigiransa, irin yadda aka da Annabi Musa ko? Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wato lokacin da aka haife shi aka ga an hana haihuwa ko? Gaji kai Allah ya ibada haihuwa ce kuma an hana ta. Eh, in an ga ƴaƴa maza sai a kashi kawai. To Fir'aun, aikin Fir'auna kenan, saboda rashin imanin Fir'auna yayi yawa. A kama jariri da bai ji ba bai gani ba a yanka shi da wuka. Wannan rashin imani ya kai. Eh, to a lokacin aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Kuma aka sa shi, aka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ta sa shi a cikin wannan akwatu, a sa shi a cikin ruwa. To shi mai akwatin da aka je gurinsa yayi akwatu ya gama, sai ce yana zuwa. Tunda ya samu labarin ɗa za a sa, bari ya je gurin sarki wajen Fir'auna ya bashi labari, watakila ya samu kyauta. Yana zuwa ida ce ya samu hanyoyin duk shiga, sai da je har fada. Yana shiga fada sai Allah ya ɗauke magana tasa, sai koma bibi. Yayi zancensa na bebaye. Fir'auna ce wannan me ya kashi? Aka ce to ai ya dai shigo gashi. Ce to shikenan, ku fitar da shi. Eh, aka fitar da shi. Ana fitar da shi waje sai magana ta dawo. Eh, da ta dawo sai ce ah, bari ya sauri ya koma kafin ta ɗauke. Ya sake dawowa. A dawowar sai gashi magana ina shiga gurin Fir'auna, magana ta sake daukewa, ya koma bibi. Fir'auna ce ah, wannan ba na ce a fitar da shi ba? Aka ce ai an fitar da shi, dawowa yi. Ita to a ƙara fitar da shi. Aka fitar da shi, magana ta dawo. Ya fito a guje idawo, wai shi gashi zai sauri ya ga Fir'auna. Fir'auna ce wannan ai na ce a fitar da shi. Aka ce ai an fitar da shi. Ce to ku yi ma dukan tsiya. Sai da aka yi masa duka jikinsa ya ji tukunna, sannan aka fito da shi. Yace to babu shakka wannan dan mai albarka ne. Eh, tun daga nan ya sa dan ba na sai ya taimaka wa annan, wato annan Musa. To haka wiƙaya kenan ta Ubangiji. To shi ma irin wannan gashi abin da ya faru kenan. Amin.
فلما ورد مكة ضرب على قلبه فما يدري ما يصنع وأنسي ما خرج له حتى رجع إلى موضعه.
Eh, aka mantar da shi abin da ya fito don sa har sai da ya dawo zuwa bigiransa. Shikenan.
وجاءه فيما ذكره ابن إسحاق وغيره.
Ibn Ishaq sahibul Magazi da wani nasa ya zo ya rawaito cewa Abu Jahil ya zo wa manzon Allah da wani fan dutse.
بصخرة وهو ساجد.
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai sujjada.
وقريش ينظرون ليطرحها
A lokacin Quraisha suna ta kallon Abu Jahil wai zai zo ya wato sa wannan dutse, fan dutse da ya to da shi akan manzon Allah.
فلصقت بيده.
Sai ko wannan dutse ya dan fare da hannunsa.
ويبست يده.
Hannun kuma ya bushe a sama, ya ki sauka ƙasa.
وأقبل يرجع القهقرى.
Ya dawo yana komawa da baya da baya ila khalfiya zuwa bayansa.
ثم سأله أن يدعو له.
Sannan kuma ka zo eh wai sai dawo wai ke roƙon Annabi cewa ya masa addu'a dan Allah. Eh, ya masa addu'a hannunsa ya da daidai.
ففعل.
Sai Annabi ko ya masa addu'a. Ai ma qala laqad mun karanta a baya ko ma qala laqad illa fi shahudi, tunda ya ce ai masa addu'a sai aka yi masa.
فانطلقت يده.
Sai ko hannun nasa ya cika a take.
وكان قد تواعد
Da can yayi alƙawari ne tare da Qurayshawa bi zalika da wannan nanka, har ma ya rantsuwa ya ce in ya ga Annabi wai zai sa wannan dutse a jikinsa.
ليدمغنه. فسألوه
Sai suka tambaye shi a bisa sha'aninsa, sai ya ambaci
فذكر أنه أراد لي دونه فهل.
Ya ce wallahi wani karo ne na raƙumi ya zamanto ya bujuro mun, ban taɓa ganin raƙumi irin wannan ba.
ما هم بي أن يأكل.
Ya himmantu, ya yi niyyar zai cinye ni. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam zaka Jibrilu. An ce wannan mala'ika Jibril ne. Yace laudana la akhazahu, wallahi da ya kusanto ni da mala'ikan ya kama shi.
وذكره السمرقندي.
Imam Samarkandi ya ambata cewa wani mutum daga Bani Magirati ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya butanci gare shi.
أن رجلا أتى النبي فدمس الله على
To sai Allah ta'ala ya yimki afsa zuci gani nasa.
فلم يرى النبي صلى الله
Sai ya zamanto bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
وسمع قوله.
Ya ji zancen manzon Allah.
ورجع إلى
Sai ya koma wajen sahabbansa.
فلم يره حتى نادوه.
Bai gansu ba har sai da suka kira shi ya ɗimoci.
أيوة.
Eh.
وذكر أن فيها
Imam Samarkandi ya ce a wannan kisoshi guda biyu da aka ambata ne a cikin ta Allah ya saukar da
نزلت إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan har zuwa ayoyi guda biyu.
ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق.
Yana daga wannan nanka abin da Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata a cikin kissa ta sa.
إذ خرج إلى بني
Yayin da annabi ya fito zuwa Bani Quraizata a cikin sahabbansa.
وجلس إلى جدار بعض آدامهم.
Sai ya zauna a cikin wato zuwa bangon shashin gine-ginen su.
وانبعث عمرو بن جحش
Ahadum, sai wato Amr dan Jihashin ya aiko Ahadum ɗaya daga cikin su.
ليطرأ عليه رها.
Wai dan ya zo ya sa masa wato irin dutsen da ake nika da shi.
فقام النبي صلى
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafi zuwa garin Madina.
وأعلمهم.
Ya ba su labarin kissan nan tasu.
وقد قيل إن قوله تعالى
Hakika an faɗa. Hakika faɗin Allah ta'ala da ya ce
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذا هم قوم.
Ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun.
في هذه القصة
Ta sauka ne a cikin wannan kissa.
وحكى السمرقندي أنه خرج إلى بني النضير
Imam Samarkandi ya kaito cewa ya fita zuwa Banin Nadiri yana neman taimako a cikin wato diyan nan na kilabiyawa guda biyu, kilabiyawa guda biyu wannan da Amr dan Umayyata ya kashe su.
يستعين في قتلهما عمرو فقال له هيي بن
Sai Huyayyu dan Adaba ya ce zauna ya kai Abal Kasimi har mu baka abinci mu baka abin da ka tambaye mu.
اجلس يا حتى ندعمك ونؤتيك وجلس النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare su.
وتوامضا هيي معهم على قتله.
Huyayyu dan Ahadaba shi kuma suka yi game kai akan za su zo su yi butanci ga annabi.
وأعلم جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم بذلك.
To sai malaika Jibril ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan aiki nasu.
فقام كأنه حاجته
Sai manzon Allah ya tashi kamar yana nufin buƙata ta mutuntaka.
حتى دخل
Hakku sai da ya shiga Madina.
وذكر آل التفسير
Malaman tafsiri sun ambaci ma'anar wannan hadisi daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, cewa Abu Jahil ya yi wa Qurayshawa alkawari
عن أبي أن أبا جهل وعد قريشا لئن رأى محمدا يصلي
wai in ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah
ليقطعن رقبته.
To
فلما صلى
yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah din, sai ko suka zo suka bashi labarin ga Annabi tun yana sallah.
أعلموا فأقبل.
Sai ko ya taho.
فلما قرب منه
To yayin da ya zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a gan shi ya juya a guje yana mai baya baya a bisa digadigansa.
ولى هاربا ناكسا متكئا بيديه.
Kuma sai aka ga yana wato kare hannunsa gaba ana zane shi.
فسئل.
Eh, sai aka tambaye shi.
فقال لما دنوت منه
Sai ya ce ya ce yayin da na kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallama,
أشربت على خندق نارا
ya ce wallahi sai na tsinkaye a bisa wani gwalalo wanda aka cika shi da wuta.
كدت أهوي
Na kusan fada cikin wannan gwalolon.
وأبصرت حولا
Ya ce kai na ga bala'i mai girma, na ga motsin fuka-fukai wanda ta cika ƙasa baki ɗaya.
وخفق أجنحة قد ملأت فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Eh, manzo Allah sallallahu da ake ba annabi labari, sai annabi ya ce wayannan mala'iku ne, wallahi da Abu Jahil ya matso
تلك الملائكة لو دنا لاختلفته عضوا عضوا.
da sun tsitsinka shi gaba gaba, shikenan ba da an huta bare. Amin.
ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama kalla
كلا الإنسان ليطغى.
Kalla innal insana la yadge har zuwa ƙarshen sura.
إلى آخر السورة. ويروى أن شيبة بن عثمان الحجبية
Ana rawaitowa cewa wato Shaibatu dan Usman al-Hajabiya
أدركه يوم حنين.
ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Hunainu.
وكان حمزة
Alhalin ku sayyidina Hamza ya kashe baban shi Shaibatu din, ya kashe aminasa.
قد قتل أباه وعمه. وقال اليوم أدرك ساري من محمد.
Sai ya ce wai a yau ɗin nan zai riski zai yi ramuwa a jikin manzon Allah.
فلما اختلط الناس
Yayin da mutane suka cuɗanya, sai ya zo ta wayan manzon Allah.
أتاه من كلبه ورفع سيفه ليصب
Ya ɗaga kansa kalinsa kenan zai yi abin da yake wato riya a ransa.
قال فلما دنوت منه
Sai ya ce yayin da na kusanto jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
ارتفع إلي شواظ من نار
ita sai wani tartsatsin wuta kawai sai ya bujuro gare ni.
أسرع من البرق.
Wane walƙiya sauri.
فوليت هاربا وأحس بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na juya a guje. To sai ma da na juya ɗin sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji guduna.
نعم. فدعاني ووضع يده على صدري.
Sai ku annabi ya kira ni. Eh, an so shi da albarka, domin sai gashi mukullin Ka'aba ma yana hannunsa saboda albarkar manzon Allah. Annabi sai sanya hannunsa akan kirjinsa.
وهو أبغض الخلق إلي.
Yace da ba wanda yake ki irin annabi sallallahu alaihi wasallama.
فما رفعها إلا هو أحب الخلق إلي.
Yace amma annabi bai ɗauki hannunsa ba face sai da ya zamanto wato babu wanda nake so a halitta gaba ɗaya irin manzon Allah.
وقال لي أدنو فقاتل.
Sai manzon Allah ya ce da ni matso ka zo kai yaƙi.
فتقدمت أمامه
Sai na gabato gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina sara da kansakalina, sannan na kiyaye annabi da raina.
أضرب بسيفي وأقيه بنفسي.
In na ga an harbo kibiya sai in je ni ne ta same ni ta kyala annabi.
ولو لقيت أبي تلك الساعة لأوقعت به دونه.
Ya ce wallahi a wannan rana da zan haɗu da babana da na sare shi don kare annabi.
وعن فضالة بن عمرو
An kamo daga Fadalatu ɗan Amru, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce ya ce wai ya nufin zai butanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar buɗe Makka.
قال أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو يطوف بالبيت.
A lokacin annabi yana dawafi a ɗakin Allah.
فلما دنوت منه
Yayin da na kusanto wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce a Fudalatu ne?
قال فضالة؟ قلت نعم.
Sai na ce ƙwarai ku shine ya Rasulullahi.
قال ما كنت تحدث به نفسك؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me kake zantar da kanka ne?
قلت لا شيئا.
Sai na ce ai ba komai ya Rasulullahi.
فضحك واستغفر لي ووضع يده على صدري
Sai manzo Allah ya murmushi. Sai ya ce Allah ya maka gafara. Ya sanya hannunsa mai albarka akan kirjina, sai zuciya ta samu nutsuwa.
فسكن قلبي. فوالله ما رفعها حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه.
Na rantse da Allah, annabi bai ɗauki hannunsa ba sai da na ji wato ba abin da Allah ya halitta mafi soyuwa zuwa garin fiye da annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومن مشهور ذلك خبر عامر بن الطفيل
Yana daga cikin mashahurin wannan nanka labarin Amiru ɗan Ufailu
وعربة بن قيس حين وفدا على النبي صلى الله عليه وسلم.
da Arbadu ɗan Kaisin yayin da suka zo suna baƙi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكان عامر نعم
Eh, wai ai kullalliya suka yi. Shi Amiru ya kasance ƙala lahu, ya faɗa ga shi Arbadu,
قال له أنا أشغل عنك وجه محمد.
wani zan shagaltar da fuskar manzon Allah, ma'ana muna magana da annabi ya fuskance ni.
نعم.
To kai kuma sai ka biyo ta baya sai ka yi abin da za ka yi.
فاضربه أنت. فلم يره.
To sai ga sun daɗe, falamiyar rufa ala shi'an, ya ga bai aiwatar da komai ba.
نعم. فلما كلمه في ذلك
To bayan an gama sai masa, ah, yaya ka samu dama, gashi mun daɗe mana magana da annabi ya fuskance ni, ba kai ba?
قال له والله ما هممت أن أضربه
Sai ya ce da shi na rantse da Allah, da na yi himma zan yi abin da na shirya zan yin,
إلا وجدتك بيني وبينه
sai in gaba annabin ne a gurin ba, kai ne a gurin.
أفأضربك؟
Na sare ma kai ne.
ومن إسوته له تعالى
Yana daga cikin kiyaye wadda Allah ta'ala yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama
أن كثيرا من اليهود
cewa da yawa daga cikin Yahudawa da kuma wanda suke bokaye sun bayyana cewa manzon Allah ne ba.
والكهنة أنذروا به.
Da yawa, tunda ga mai bautar nasaranci ya zo, annabi ya zo wucewa, tun ma annabi bai kai lokacin annabtan ba, ya ce wannan annabin Allah ne. Eh, tambaya ma ya ce ina babansa? Abu Talib ce gani. Ya ce anya ko wannan fa a yadda muka duba tsarinsa ba yadda za a ce babansa yana da rai. Sai ce ƙwarai ko ni dan uwa ne na babansa. Sai ce yawwa, yanzu na ji magana. Eh, wannan ku riƙe shi annabi ne mai girma ne, kuma wato Yahudawa kar su je su yi muku kaidi a kansa. Eh, to tun daga lokacin fa
وعينوه
Sannan sun ayyana shi ga Qurayshawa.
وأخبروهم بسطوته
Sannan sun ba shi labari da cewa zai yi tumbe da su.
وهدوهم
Sannan sun kwalitar da su a bisa wato su tarko aula gare shi.
وأسمه الله تعالى
To sai Allah ta'ala ya kiyaye manzon Allah
حتى بلغ فيه
har sai da ya isar da lamarin Allah.
ومن ذلك
Yana daga cikin kiyayewar da Allah ya yi wa annabi
نصره بالرعب
taimakon da Allah ya yi da razani amma mahu gaban manzon Allah masira ta sharin tafiya wata guda.
كما قال صلى الله
Irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan annabi zai je gari, kafin ya je garin, garin sun firgita. Za a je a yaƙi garin, to kafin wata guda sun firgita.
فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
ومن معجزات الباهرة
Yana daga cikin muzozin manzon Allah mabayyana
ما جمعه الله له من الماء
irin abin da Allah ta'ala ya tara wa manzon Allah na daga ilimai da sannai da irin abin da Allah yake banci annabi sallallahu alaihi wasallama na daga tsinkaye a bisa gaba ɗayan masala'an nan ta addini da kuma duniya, da kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'amuran shari'a ta sa da dokokin addininsa da gyaran lamarin bayansa da masala'an nan na al'ummarsa
والعلوم وخصه به على جميع ومعرفته وقوانين وسياسة وما كان في الأمم قبله
da abin da ya kasance a cikin al'ummai kabla gabaninsa da kissoshin nan na annabawa da manzanni da kuma wato masu kaurin kai da kuma karnuka masu shuɗewa tun daga zamanin annabi Adam har zuwa zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, da yadda manzon Allah ya kiyaye shari'o'in wayancan annabawan da littafansu da haddace tarihinsu da jero labaransu da bayanin kwanukan Allah cikinsu da sifar ma yadda zahirin annabawan suke da saɓanin ra'ayikansu
وقصص والجبابرة وقرون الماضية من لدن آدم وحفظ شرائع ووعي سيرهم وسرد وأيام الله وصفات أعيانهم واختلاف والمعرفة بمددهم
da kuma wadda ya sani da madadinsu da shekarun wayannan annabawan da al'umman da hikimar masu hikima a cikinsu
وحكم حكمائهم ومحاجة كل أمة من الكفرة
da kafa hujjar kowace al'umma daga cikin kafirai
ومعارضة كل فرقة من
da kuma bijirereniya ga dukkan firƙoƙi daga cikin wayannan ahli kitab, Yahudu ko Nasara, da abin da ke cikin littattafansu a Taura ko Linjila, da sanar da su da sirrikanta
بما في كتبهم وإعلانهم ومكبآت علومها
da ɓoyayyen nan na ilimanta da ba su labari da abin da suka ɓoye shi daga wannananka da irin abin da suka canja shi zuwa irin yadda Allah ya taimaki manzon Allah ya tattaro lugogin nan na Larabawa da bakin nan na lafazan nan firƙoƙin Larabawa da kewayo da nau'i nau'i na fasaha ta da kuma kiyayewa ga kwanakinta da misalanta da hikimominta da ma'anonin nan na ash'ari hawa waƙoƙinta
وإخبارهم وغيروا على لغة وغريب ألفاظ والإحاطة والحفظ ومعاني والتكسيس بجوامع كلمها
da kuma keɓanta da matattaran kalmominta zuwa sani da buga misalai wanda suke ingantattu da hikimomi mabayyana saboda ya kusantar da fahimta ga abin da ya rantse ba a gane ba ko don yin bayani ga abin da ke mai rikitarwa ya zuwa shimfiɗa ƙa'idojin shari'a wannan da babu tanakuri cikinta, babu kuma wofantarwa, tare da yadda shari'ar manzon Allah ta tattaro
إلى المعرفة وحكم البينة بتقريب التفهيم والتبيين للمشكل قواعد الشرع ولا تخاذل مع اشتمال شريفته على محاسن الأخلاق ومحامد الآلاء وكل شيء مستحسن مفصل لم يمكن منه ملهج
a bisa kyawawan ɗabi'u da na dubba ababen godewa da kowane abu kyakkyawa wanda yake rarrababbe har ma kangararre ba zai iya inkarinsa ba in dai ina da hankali kubutacce ba zai yi inkarin wani abu ba sai ta hanyar taɓewa gare shi.
وعقل سليم إلا من جهة بل كلها جاهد
Bar dai dukkan mai inkari gare shi da wanda ya kafirce daga cikin jahiliya ya kafircewa manzon Allah,
وكافر من الجاهل إذا سمع ما يدعو إليه
idan ya ji abin da annabi ke kira zuwa gare shi, sai ya katartar da shi, ya kyautata shi
صوبه واستحسنه دون طلب إقامة برهان عليه
ba tare da ya nemi a kawo dalili a kansa ba.
ثم ما أحل الله لهم من
Sannan abin da Allah ya halatta musu na daga cikin wato tsarkaka da abin da annabi ya haramta musu na daga munana, ya kuma kiyaye rawukansu da shi da mutuncinsu.
وحرم عليهم وصان به أنفسهم وأعراضهم وأموالهم من المعاقبات والحدود آجلا والتكويف بالنار آجلا
Su da dukiyoyinsu na daga hukumomi da haddodi ajilan a gaggawa a nan duniya, da kuma irin yadda annabi ya dinga tsoratar da su da wuta ajilan a jinkiri a lahira,
مما لا يعلم علمه
na daga abin da babu wanda ya san wannan ilimin, babu wanda zai tsaya da shi, ba wanda zai tsaya da shashin wannan ilimin, sai wanda ya gogayya da darasi, ya kuma dukufa akan littattafai,
ولا يقوم به ولا ببعده إلا من مارس الدرس والوقوف على الكتب ومسافنة بعض هذا
ya kuma yi durƙusu a gaban malamai ga shashin wannan, ya zuwa tattarowa a nau'i nau'i na ilimi da fannonin nan na sani, kamar ilimin dubbu an ji daga manzon Allah da fasarar mafarki, da ilimin nan na gado, da ilimin hisabi, da ilimin nasaba, da wannan wannananka daga cikin ilimai.
إلى الاحتواء على دروب العلم وفنون المعارف كالطب والفرائض والحساب والنسب وغير ذلك من العلوم مما اتخذ آل هذه المعارف كلامه صلى الله عليه وسلم فيها قدوة.
Na daga wato wanda ma'abota wannan sani, wato wannan ilimai gaba ɗaya da aka faɗa, duk ma'abotansa sai ka suna kafa hujja da zancen manzon Allah, shine abin koyi, wato shine kudwatan abin koyi wa usulan fi ilmihim, shine asali ma a cikin ilimin su.
كقوله صلى الله عليه وسلم
Kamar faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya ce ka ga mafarki ya tabbata ga farkon mai fassara, tana gama tsuntsu, mana in an faɗa abin yana faruwa.
الرؤيا لأول آخر وهي على رجل طائر.
Shi sa idan mutum zai nemi a fassara masa mafarkin ya kama, to sai ya nemi malami ko ya nemi mai hankali.
نعم
Yawwa, zuwa ka sai ce shi mutum in malami ne ko mai hankali ne, ko bai san fasarar ba, sai ce maka alheri ne, to sai alherin ya faru. Amma in ya ce maka ba alheri ba ne ba, to fa ba alherin ne zai faru ba. Shi yasa la'awar wato alarji da irin kenan.
نعم.
Ba a cewa wani fasara mafarki sana a koma wajen wani shi ma ya sake fasara maka. Eh.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce shi mafarki kala uku ne.
الرؤيا ثلاث رؤيا حق
Akwai mafarki wanda yake na gaskiya wanda baka buƙatar fasara.
ورؤيا يحدث به الرجل نفسه.
Eh, irin mafarkin da baka buƙatar fasara, kayan mafarkin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba sai ka je wani ya fasara maka ba. Yawwa, kayan mafarkin lahira ko cikin kabari ko duk wannan ru'ya haƙin kenan, baka da buƙatar sai an fasara maka. Yawwa, akwai kuma ru'ya yuhaddisu bi rajulu nafsuhu. Akwai mafarkin da kashi na biyu kenan wanda mutum ke zantar da kansa. Eh, mutum ya sa abu a cikin ransa, to sai ita mafarkin wannan abu, to shine nau'i na biyu kenan.
نعم.
Shi ma na kaga wa zancen ka ce ka je a fassara maka, kai da ka sa abu a cikin ranka, me na karfa neman fassara?
أيوة.
To
ورؤيا تعزين من الشيطان.
kashi na uku kuma wato shine mafarkin da yake tsoratarwa daga shedan. Shi kuma irin wanda mutum ya zamanto shedan din ya fi karfinsa. Eh, baya addu'o'in da manzo Allah ya bayar, baya wato kwanciya cikin tsarki. To wannan din da ya samu kansa yayi mafarki, to wannan zai iya samun kansa a cikin haka. Eh, kaga mutum an biyo shi a guje, ya shiga lokacin da ba a ullewa, to kaga an shiga matsala ƙwarai da gaske. Kaga wannan tahzirin min shaytan ne. To idan mutum ya farka, za ga wani mutum ya yi mafarki irin wannan, yana ta nishi, yana ta numfashi, saboda me? Gudu ike bin sa ake. Eh, to amma da ka farka, to ka san dama tahzinin min shaytan ne. Sai kai tofi uku nan yadda manzo Allah ya faɗa, kai tofi tuf tuf tuf, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami. Eh, in ka faɗa ka, to ba abin da zai cutar da kai. Shikenan sai ka canza gurin kwanciya ka gyara. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Mm.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce
إذا تقارب الزمان
idan zamani ya kusanta, ma'ana lahira ta kusa. Eh.
لم تكد رؤيا المؤمن تكذب.
To mu wato mafarkin mumini ba zai zama to mai na ƙarya ba.
وقوله
To an ƙyale maganar a wato shi abin da ya shafi mafarki. To yanzu kuma an dawo maganar likitanci, duka daga manzon Allah ka same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asalu kullu da'in albardatu. Eh, ya ce asalin kowace cuta shine albaradatu, cika ciki da abinci. Eh, na ji wani mai tallan magani kwanan nan. Eh, yana wai maganin sanyi yake talla. Yake cewa asalin kullu da'in albaradatu, asalin kowace cuta shine sanyi. Ta ai albardu shine sanyi ko alma albardatu shine cika ciki da abinci. Allah ka kiyaye mu.
Gyara mata.
A hanya muje.
وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله
An kabo da gare shi a cikin hadisin nan na Abi Hurairata, wato daga faɗin nan nasa da ya ce, kaga uwar hanji shine tafkin nan na ciki, su kuma jijiyoyi
المائدة حوض البدن والعروق إليها واردة وإن كان هذا حديثا
masu tasgewa ne zuwa gare ta. Imam Alkali ce ko da ke shi wannan hadisi ne mu ba ma inganta shi saboda rauni na sa dan kasancewa hadisi ne mawdu'i.
لا نسيئه وكونه موضوعا تكلم عليه دار قطني.
Daru Qudni ne yayi magana akan cewa hadisi na mawdu'i ne.
نعم. وقوله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
خير ما تداويتم به
fiyayyen abin da za ku yi magani da shi shine as-su'ud, shine dura
نعم. واللدود والهجامة
da bubutu da kuma wato yin ƙaho da kuma shan falasku.
نعم. والمشي نعم. وخير الحجامة
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayyen ƙaho shine a yi shi a ranar 17 ko ranar 19 ko ranar 21.
يوم وتسعة وفي الأوج الهندي
Manzo Allah ya ce a cikin wato tsamiya akwai waraka guda bakwai.
سبعة أشفية من هذا
A cikinta akwai wato ciwon na kuiba kuiba.
وقوله
Yana daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن
dan adam bai taɓa cika wani burgame ba mafi sharri fiye da cikinsa har zuwa waɗannan nasa da ya ce
إلى قوله وإن كان لا بد
idan ya zamanto ba makawa to sai ya raba cikin nasa gida uku, sulusi ɗaya na abincin, sulusi ɗaya lisharabu dan abin sha, sulusi ɗaya kuma linna fasi dan numfashi.
فثلث للطعام وثلث للشراب وثلث وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقد سئل عن سبع.
To yanzu an dawo kuma ilimin nasaba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi game da sabau.
نعم.
A rajulun huwa, shin wannan mutum ne, namiji ne ko mace ce ko ma gari ne saba'un baki ɗaya?
أو امرأة أم أرض وقال
Faƙala, sai manzon Allah ya ce ai shi saba'u mutum ne wanda ya haifi mutane 10.
رجل ولد 10 فيامن منهم ستة
Shida daga cikinsu sun tafi suna ɓangaren Yaman, huɗu kuma daga cikinsu sun yi ɓangaren Sham.
وتشاءم أربعة الحديث
Karanta hadisan da tsayinsa.
وكذلك جوابه في نسب قضاء
Haka nan jawabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin nasabar Qudatu da wani wannananka na daga abin da Laraba suka raurawa a bisa shagaltar nan tasa abin nasab da nasaba
وغير ذلك ما اضطرت العرب على شغلها إلى سؤاله عما اختلفوا فيه من ذلك.
zuwa wato tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da suka saba da shi a cikin sa min zalika daga wannananka.
وقوله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce kaga himyar su ne kan Larabawa da firan Larabawa, su kuma kabilan Muzhiju shine makwarkwadan Larabawa, kuma ita ce makogaran Larabawa.
إمرار رأس العرب ومذهج هامتها وغلسمتها والأزد كاهلها وجمجمتها وهمدان غاربها وذروتها وقوله
Kabila Azzu shine kafaɗan Larabawa da ƙeyar Larabawa. Ita kuma Hamdanu ita ce ka shekarar Larabawa da tsororuwar Larabawa. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika zamani
إن الزمان قد استدار كهيئة يوم
hakika yayi kewayo irin kamar yadda yake a ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai.
يوم خلق الله وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama eh, wato a cikin sha'anin tafkin manzon Allah sai ya ce
الحوض زوايا سواء.
Zawaya sawa'un, faɗinsa ɗaya ne, da faɗinsa da tsayinsa duk ɗaya ne.
نعم.
Eh, an dawo architect kenan, ɓangaren ilimin architect ko.
وقوله في حديث الذكر
Ya faɗa a cikin hadisin nan na ambato.
وإن الحسنة بعشر أمثالها.
To an dawo ilimin hisabi kuma. Eh, duka manzon Allah daga shi aka samu shi. Yace hasanata kyakkyawan aiki bi ashar amsalha, za a ba da lada 10. Saboda haka a ciki kaga wato ya zama 150 kenan amsa harshe, sannan kuma a mizani kuma 500,000 kenan.
على اللسان وألف وخمسمائة في الميزان. وقوله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana wani bigire
وهو بموضع نعم موضع الحمام هذا.
Yace nan wajen shine yayi daidai da inda za a yi ban daki, madallan nan wajen a ce ban daki aka ilimin handasa kenan. Eh.
وقوله
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
ما بين المشرق والمغرب قبلة.
akwai alƙibla tabbatacciya tsakanin mashriq wal magharibu, wato mafaɗar rana da kuma maɓullar rana.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi ga wuyan ta dan yi sunu ko ya gaya wa a Garba dan Habisu.
لعيينة أو الأقرع أنا أفرس بالكيل منك.
Annabi ya ce na fi ka iya hawan doki. Kaga ilimin polo kenan yanzu kuma.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda yake masa rubutu.
نعم.
Eh, ya ce ka sanya alƙalami a kunnanka
القلم على أذنك فإنه أذكر للمؤمن.
domin dai shine mafi tunasantarwa ga mai yin shifta.
هذا مع أنه صلى الله عليه
Wannan kenan tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance babu yana rubutu, sai dai cewa an ba shi ilimin komai,
ولكنه أوتي حتى قد ورد وردت
Asarun, har sai da aka samu wasu hadisai sun zo bi ma'rifati da sanin manzon Allah harufan nan na yadda ake haɗi na rubutu da kyakkyawan yadda ake suranta ta, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce:
وحسن كقوله لا تمد بسم الله الرحمن
Kada ku yi madda a bismillahir rahmanir rahim.
رواه ابن
Ibn Sha'bana shi ya rawaito a cikin Azzahi daga tabarkin nan na Ibn Abbasin, da faɗin nan nasa da ya faɗa a cikin ɗaya hadisin wannan da ake rawaitowa daga Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyana,
من طريق وقوله الذي يروى عن أنه كان يكتب بين يديه
cewa ya kasance yana rubutu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da shi sai ya ce da shi sai ya ce gyara tawadar ka kai mata, ka sa mata zige.
فقال له الدوات وحرف القلم.
Shi kuma alƙalamin ka yi shi jirge.
وأقيم الباء.
Ita ba ɗin ka yi ta mai tsayi tafi sauran ba.
وفرق السين.
Shi kuma sin ɗin ka bubbuɗa shi, ka haɗe shi.
ولا تؤول الميم.
Mimin nan ka zama ka wato rufe shi.
وحسن الله.
Ko a makaranta allo ana gaya mana an ka rufe shi toshe ma basira zai dinga yi. Yau wato wala tu awir mima, annabi ce kakku wato rufe wannan mimin.
وحسن الله.
Yace kuma Allahu ɗin nan a kyautata shi wajen rubutawa.
ومد
Ita kuma Ar-Rahman a yi mata madda.
وجود
Ar-Rahim kuma a kyautata wajen rubutu.
وهذا
Imam Alƙali ya ce kaga wannan hadisi,
وإن لم تصح الرواية
ko da yake dai ita wannan ruwaya bata inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rubutu da hannunsa ba, to ba zai nisanta a azarta shi ilimin wannan ba, sai ya zamanto an hana shi rubutun da kuma karatun.
ولا يبعد علم هذا ويمنع الكتابة وأما علمه صلى الله عليه وسلم بلغات العرب
Amma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lugar Larabawa
وحفظه معاني أشعارها
da kuma yadda Annabi ya haddace ma'anonin nan na waƙoƙin nan na Larabawa, To wannan lamari ne mashhuri.
أمر مشهور. قد نبهنا على بعده
Hakika mun faɗa ka a shashi na sa a farkon littafi, farkon littafi.
أول وكذلك حفظه لكثير من لغات الأمم.
Haka nan kiyayewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da da yawa daga cikin lugogin nan na Larabawa, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce sana sana
قوله في الحديث سنة وهي الحسنة بالحسنة.
Shine kyakkyawa da harshen nan na Habashiyawa.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wai kasur haraju Wal huwa al shine kisa biha da wannan harshe na Habashiyawa.
ويكسر الهرج. وهو القتل. نعم. وقوله في حديث أبي هريرة
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Hurairata Ashkan badardam, ma'ana ciwon ciki da harshen Farsiyanci, zuwa wani wannan
كم بدردم. أي وجه إلى غير ذلك مما لا يعلم بعد هذا
na daga abin da ba za a san shashin wannan ba, ba mai iya tsayawa da shi, ba mai iya tsayawa da shashi na sa, sai wanda ya gogayya da darasi a gaban malamai da kuma wato dukufa akan littattafai da durƙuso ga ahalinta umarahu shekarunsa baki ɗaya.
ولا يقوم به ولا ببعض إلا من مارس والوقوف على ومسافنة وهو رجل.
Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne irin yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce ummi ne.
كما قال الله تعالى لم يكتب.
Annabi bai yi rubutu ba, bai yi karatu ba.
ولم يقرأ. ولا عرف بصحبة من هذه صفته.
Ba san manzon Allah ya abokanci wanda wannan biyun subabinsa ba ne.
ولا نشأ بين قوم لهم علم.
Annabi bai rayu tsakanin mutane masu ilimi ba, ko kuma mai karanta wani abu daga cikin wayannan al'amura.
ولا قراءة لشيء ولا عرف هو قبل بشيء منها.
Ba san manzon Allah ba bishayin da wani abu mina daga cikin takabulu gabanin nan.
الله تعالى وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce: Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuddu bi yaminika, ai zuwa ƙarshen aya.
إنما كانت غاية معارف العرب
Hakika gayar sanin nan na Larabawa ya kasance shine ilimin nasaba da labarin mutanen farkonta da ma da waƙa da ilimin nan na balaga.
وأكبار وإنما حصل ذلك لهم
Kada dai wannananka ya tabbata gare su ne bayan sun kakkabu da zalika ilmu zalika dan ilimin wannananka da kuma shagala da neman sa da yin bincike ga ahalinsa anu gare shi.
والاشتغال ومباحثة وهذا الفن
Amma kaga shi wannan fanni nukudatun ɗigo ne daga kogin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من بعد علمه ولا سبيل إلى جهة الملحد
Babu tabarki zuwa, babu tafarkantuwa zuwa musunnan na kangararre ga wani abu na daga abin da muka ambace Shi.
مما ولا وجد الكفرة حيلة
Kafirai ma ba su samu wata dabara ba
في دفع ما نسسنا
a cikin an gije abin da muka nassanta shi, sai dai abin da suke cewa asadiru lawwalin.
إلا قولهم أساطير وإنما يعلمه
Suka ce wai inna ma yu'allimuhu bashar.
فرد الله
To sai Allah ta'ala ya raddi gare su da faɗin nan nasa.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Lisanul ladzi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin.
ثم ما قالوا مكابرة
Sannan abin da suka faɗe shi ɗin nan sun faɗe shi ne saboda girman kai.
فإن الذين نسبوا تعليمه إليه
Wanda suka ce wai wannan ya koya wa annabi, sai suka ce wai Salman al-Farisi ne ko kuma Suhaibur Rumi.
إما سلمان أو العبد الرومي وسلمان
Imam Alƙali ce to ai shi Salman al-Farisi
إنما عرفه بعد
ai ya san manzon Allah ne bayan hijira da saukar ma da yawa daga cikin Alƙur'ani
ونزول الكثير وظهور ما لا ينعد من الآيات
da bayyana abin da ma ba zai irgu ba na daga ayoyi.
وأما الرومي فكان أسلم وكان يقرأ
Amma shi Rumi ɗin ya kasance ya musulunta, sai ya zamanto yana karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
واختلف في
Imam Alƙali ya ce an yi saɓani a cikin sunansa. Wakila aka ce
بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس عنده
bar dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zama a gurinsa a wajen Marwa.
وكلاهما أعجمي اللسان.
Da Salman al-Farisi da shi wato Suhaibur Rumi ɗin nan dukkan su ajamiyul lisani, ajamawa ne ba Larabawa ba.
وهم الفصحاء اللد.
Su kuma masu da'awar cewa su sai koya wa Annabi ai su Laraba masu fasihai ne, masu taurin kai, sannan kuma wato masu hudubobi ne masu kaifin harshe.
قد عجزوا عن معارضة
Gashi sun gajiya amsa su bijirere ne da abin da Annabi ya zo da shi da kuma zuwa da misalinsa.
والاتيان بمثله بل عن فهم وصفه
Bar ma sun kasa fahimtar siffar nan tasa da surar nan ta wallafa ta sa da tsarin Alkur'ani.
وصورة تأليفه ونظمه وكيف بأعجمي
To yaya da wanda yake wato a jami wanda yake mai gura-gura?
نعم.
Haka zancen yake.
وقد كان سلمان أو بلعام الرومي أو يعيش أو جبر أو يسار اختلافهم في اسمه.
To kaji fa. To sunan mutumin kenan fa da ake cewa shi ke koya Annabi, sunan sa ma babu tabbas, ko dai sai Salmanu ko kuma Bal'amur Rumi ko ya Ishu ko Jabaru ko ya Saru. To duk wayannan masu kuma wanda suke cewa su sai koya Annabi ba ma gane waye ba.
بين أزورهم.
Imam Alƙali ce to ai yana tsakanin su yukallimunahum mada amarihim, yana zance da su mudin rayuwarsu.
فهل حكي عن واحد منهم شيء؟
To me hana a hakaito daga ɗaya daga cikin su wani abu min zalika daga wannan ka daga misalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa da shi?
من مثل ما وهل عرف واحد منهم
Shin an san ɗaya daga cikin su da sanin wani abu daga cikin wannan ka?
بمعرفة شيء من وما منع العدو حينئذ
A wannan lokacin alƙali ya ce me ya hana su abokan gabar su tafi
على كثرة عدد
tare da cewa suna da adadi mai yawa, suna kuma neman fasaha irin ta Annabi, ga kuma ƙarfin hasa da su?
ودؤوا طلبه وقوة حسده أن يجلس إلى هذا.
Me ya hana su tafi wajen su Bal'amun Rumin su ma fa ya kuza anhu aidan ma yu'aradu bihi, in ya zo su karɓa abin da su yi wa Annabi bujirere ne da shi.
ويتعلم منه ما يحتج إليه به على شيعته.
In ya so ya nemi sanin abin da zai kafa hujja da shi a bisa jama'a ta sa, irin yadda Nazar dan Harisu yake yi da abin da ya kasance daga abin da ya kasance yana kirkira daga labaran littafansa.
فعل النضر بن الحارث بما كان يمخرق أخبار
Eh, shi Nazar dan Harisu wai jaridu yake zuwa ya je samu, ya ce Annabi na baku labarin kaza, to ni ma ga labarin jarida ta. Eh, sai ya zo ya ta yi shirmansa, suna ta yi a wannan lokacin.
ولا غاب النبي صلى الله عليه وسلم عن قومه.
Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kowa ba gaba da mutanensa.
ولا كثر الاختلافات.
Sannan sabaninsa bai zamanto bai yawaita bai zuwa garuruwan Ahlul kitabi, ballantana a ce Annabi ya nemi madadi ne da gare su.
ويقال إنه استمد
Bar dai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe bai na tsakanin su, yana yin kiwo tun a cikin yana mai yan shekarunsa A bisa al'adar nan ta annabawa.
على ثم لم يخرج عن
Sannan manzo Allah bai fita daga cikin garinsu ba face a cikin tafiya guda ɗaya ko tafiya guda biyu.
إلا سفرتين أو سفرتين لم يطل فيهما مكثه.
Zamansa bai zamanto ya tsawaita ba fihi ma cikin su.
يعتمد فيها تعليم.
Bai kai mudda da zai iya ma wato neman ilimi kaɗan ba da shi a cikin wannan tafiya.
كيف الكثير؟
To yaya mai yawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
بل كان في سفره في صحبة قوم.
Bar dai annaba a cikin tafiyan nan tasa ina tare da abokan mutanensa Da kuma wato rifaqat ashirati, yana tare da wato jama'arsa na danginsa.
ورفائه. لم يجب
Bai zama ya faku gare su ba.
ولا خالف حاله مدة مقام.
Kuma halin manzon Allah bai zama ya saba muddan nan na mukaminsa ba, zamansa a Makka na daga neman ilimi, ko kuma a ce an gan shi ya kai ya kawo ya zuwa wani malami na Yahudu ko wani malami na Nasara ko mai ilimin taurari ko wani boka.
واختلاف. إلى حبر.
Bar dai
لو كان هذا بعد كله.
Imam Alƙali ce kai ko da hakan ta faru,
لكان مجيء ما أتى
da abin da annabi ya zo da shi sai ya zamanto wato a cikin mu'jizar Qur'ani sai ya zamanto mai yankewa ne ga kowane hanzari, kuma mai kwatsewa ne ga dukkan wata hujja, kuma mai bayyanawa ne ga kowane irin lamari. Fasali kenan da ka rabe mana.
من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Yana daga cikin hususiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da karamominsa da ayoyinsa masu rinjaye.
وكراماته. وبائر إنباؤه مع الملائكة.
Labarin nan nasu tare da mala'iku da aljanu, da kuma yadda Allah ta'ala ya masa madadi gare shi da mala'iku, Da yadda Allah ya sa aljanu suka dinga biyayya gare shi, da kuma ganin da yawa daga cikin sahabban salon gare su.
وإمداد الله وطاعة الجن. ورؤية كثير قال الله
Allah ta'ala ya faɗa:
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل.
Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa mawlihi wa Jibrilu, har zuwa ƙarshen aya.
وقال يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Allah ta'ala ya faɗa: Iz yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu.
وقال إذ تستغيث ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم.
Ubangiji ya faɗa: tastagisuna rabbakum Iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum, har zuwa ayoyi guda biyu.
وقال وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ubangiji ya faɗa: Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana.
آية.
Karanta zuwa ƙarshen aya.
حدثنا سفيان بن العاص.
Sufyan bin al-Asi al-Faqih ya mana hadisi da jina da ne alaihi gare shi.
سماعي قال حدثنا أبو الليث.
Yace Abu Layth Samarkandi ya zantan mana.
قال حدثنا
Yace Abdul Ghafir al-Farisi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Abu Ahmad al-Juludi ya zantan mana.
قال حدثنا ابن سفيان.
Yace Ibn Sufyan ya mana hadisi.
قال نا مسلم.
Shi kuma ya ce Muslim dan Hajjaji ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد الله بن معاذ.
Shi kuma ya ce Abdullahi dan Mu'azin ya zantan mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce babana ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Shubatu ya zantan mana.
عن سليمان.
Shi kuma daga Sulaiman Shaibaniyu.
سمع زر.
Ya ji Zurru dan Ubaishin.
عن عبد الله.
Shi kuma daga Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa ya ce:
قال لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Faɗin Allah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
قال رأى جبريل
Ya ce ya ga mala'ika Jibril alaihi salamu a cikin suran nan tasa.
في سورة له 600 جناح.
Yana da fuka-fukai guda 600.
والخبر في محادثته.
Kaga labari a cikin wato zantan nan nasu tare da mala'ika Jibrilu da mala'ika Israfilu da wasu wayannan daga cikin mala'iku, da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani na daga yawansu da girman surorin babu shashinsu a daren da aka yi Isra'i, wannan abu ne mashuhuri.
وما شاء من كثرة وإذا ليلة وقد رآهم بحضرته جماعة من أصحابه.
Wasu jama'u daga cikin sahabbansa sun gansu a cikin bi hadarati, a mahalarta ta sa,
في مواطن مختلفة.
a gurare wanda suke ababen sassabawa.
فرأى أصحابه جبريل عليه السلام.
Sahabban manzon Allah sun ga mala'ika Jibril alaihi salam a surar wani mutum yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da musulunci da kuma imani.
يسأل وروى ابن عباس.
Abdullahi bin Abbas ya ga.
وأسامة بن زيد.
Usama dan Zaidin ma da wasu wayannan sun ga.
عنده جبريل.
Sun ga mala'ika Jibril a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a surar nan ta Diyatul Kalbiyu.
ورأى سعد.
Sa'adu dan Abi Waqasin ya ga.
ويساره جبريل.
وميكائيل.
Ya ga mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu a daman manzon Allah da ɗaya ɓangaren.
وفي سورة
A cikin suran nan ta mutane guda biyu.
عليهما ثياب.
Akwai tufafi farfaru alaihi ma gare su.
ومثله.
Misalin wannan ya zo a bisa wani ɗaya ba ɗaya ba.
وسمع بعضهم
Shashin sahabbai sun ji lokacin da mala'iku suke yi wa mala'iku, wato suke yi wa dawakansu tsawa A ranar yaƙin Badar.
يوم بدر. وبعضهم رأى تداير الرؤوس.
Wani kuma ya ga yadda kawunan kafirai suke tashi sama. Wala ya rauna bariba, amma ba su ga waye mai saran ba, kawai sun ga tashin kawunan kafirai.
ورأى أبو سفيان بن
Abu Sufyan dan Harisu a wannan rana ya ga wasu mazaje farare suna kan dawakai burkin bidi baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da sama da ƙasa.
بيضا على خيل ما يقوم لها شيء.
Ba wani abu da zai iya tsayawa a ce sun fi shi tsayi ko sun kai shi tsayi.
وقد كانت الملائكة تسافر عمران بن حسين.
Hakika mala'iku sun kasance suna gaisawa da Imran dan Husaini.
وأرى النبي صلى الله عليه وسلم لحمزة جبريل.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sayyidina Hamza mala'ika Jibrilu A cikin Ka'aba.
في الكعبة. كرم.
Sai ku sayyidina Hamza ya fada abin sumawa gare shi.
ورأى عبد الله بن مسعود الجن
Abdullahi dan Mas'udin ya ga wato aljanu a daren nan na aljanu.
وسمع كلامه.
Har ma ya ji zancen su.
وشبعهم برجال.
Har ma ya kamanta su da wasu mazaje, ce sun yi kama da rijalul zuddi, wasu manyan mutane ne dogwaye baƙaƙe.
وذكر ابن سعد أن مصعب بن لما قتل يوم أحد.
Ibn Sadin ya ambata cewa Mus'ab dan Umairin Eh, yayin da aka yi masa shahada a ranar yaƙin Uhud, shi Mus'ab shine farkon wanda ya fara zuwa Madina ya koyar da wato sahabbai muminan Madina, ya koya musu ilimi, ya koya musu sallah, ya koya musu addini baki ɗaya. Manzo Allah ya tura shi. Domin dama shi Madina ya kaga ba a ce wato fatahu Madina ba, ba a ce gazwatu Madina ba, ita kawai Madina shiga ta akai kawai, saboda dama garin musulunci ce. Eh, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bijirar da kansa, idan alhazai sun zo Makka, to ƴan Madina a akaban nan an zauna da su, an yi akaba ta farko, an yi akaba ta biyu, kuma sun karɓi musulunci. Kuma a wannan lokacin dama abin da ake buƙata a yi imani kawai. Yau harkokin sallah da sauransu daga baya kuma ya zo. Saura sai koma Madina. To sai manzo Allah ya tura shi wannan bawan Allah ya je Mus'ab dan Umair, dan gata ne shi a Makka. A wance a wannan lokacin in ka ga mutum ya sa kaya, to sai a ce style din Mus'ab ake yi yau, saboda dan gata ne, mahaifiyarsa mai kuɗi ce. Eh, to amma dai ƙyale duk wannan ibn manzon Allah shine wanda wato lokacin da ya zo rasuwa, tunda kowa ana binne shi da tufafin jikinsa, aka ce an rasa ma tufafin da za a yi masa tufafi da shi, domin idan an rufe fuskarsa to ƙasa zai bayyana, in an rufe ƙasa sama zai bayyana. Eh, to haka aka binne shi dai an masa shahada a yaƙin Uhud. Eh, Mus'ab bin Umair ba ya cikin manyan sahabban manzon Allah, shine wanda wato lokacin da aka zo za a yi sara, su kafirai da suka gan shi suka ce masa, kai baka san me yake faruwa ba? Sai ce menene? Ya ce ai qutila rasulullahi, wai an yi haka ne dan a kashe masa jiki, tunda dai jagoran ku baki ɗaya yau an ce an masa butanci, to ai kaga sai jikin kowa ya mutu. Yana ji sai ce "Ah, to sai me? Ai ba komai. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila in qalatum ala aqabikum." Yace ai ba wani abu. To a lokacin fa wannan ayar babu ita a Qur'ani, ba a saukar da ita ba, shi ya fara faɗar ta, sannan sai Allah ya goyi bayan sa aka saukar da ita. To shine Mus'ab dan Umairu. Amin. Amin.
لما قتل يوم أحد.
Yayin da aka yi masa shahada a ranar yaƙin Uhud,
أخذ الراية ملك.
sai wani mala'ika sai ya riƙe wannan, don shi ke riƙe da tuta. Eh, a ranar an sare hannun dama ya riƙe ta da hannun hagu, aka sare na hagun ya riƙe ta da dungulmin, har aka yi masa shahada. To da aka yi wannan, to tutar da bata faɗo sai mala'ika, sai Allah ya halicci mala'ika da surar shi Mus'ab dan Umairu. Eh, ya riƙe tutar. Yawa, sai kaga nan mala'ika ko a sare shi ai bai taso ba. Yawa, saboda haka shi sa a lokacin fa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya qul law taqaddam ya Mus'ab. Manzo ya ce matso ya kai Mus'ab, matso matso. Fa qala lahu al-malaku, sai mala'ika ya ce masa lastu bi Mus'ab, ni ba Mus'ab ba ne ba. Fa alima, sai manzo ya gane annahu malakun, cewa mala'ika ne. Amin.
وقد ذكر غير واحد
Wani ɗaya ba ɗaya ba ya faɗa daga cikin malaman tasnifi daga sayyidina Umar dan Khaddabi, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa shi ya faɗa: tsakaninmu muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani dattijo ya gabato, akwai sanda a hannunsa, sai sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن عمر بن أنه بينا نحن جلوس إذا قبل شيخ بيده عصا. وسلم على فرد عليه.
To sai annabi ya mai masa da sallama.
وقال صلى الله
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, wannan ai wato murya ce ta aljan.
وتلجن
Wannan ba wane ne kai a cikin aljanun?
قال أنا هامة بن الهيم بن لاقس بن إبليس.
Sai ya ce Ya ce shi ne Hamatu ɗan Haimu ɗan Laƙisu ɗan Iblisa. Kaji wato tsakanin sama da Iblis ɗin mutum biyu ne. Ko in ce aljan biyu.
وذكر أنه لقي نوحا
Sai ce sai ambata ya haɗa annabi Nuhu da wanda yake bayan annabi Nuhu a cikin wani hadisi wanda yake mai tsayi.
ومن بعده في حديث وأن النبي صلى الله عليه وسلم علمه سورة
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi sai ya karanta da shi surun Qur'ani. An ce da akwai wal mursalati da amma da idan shamsi a idan shamsu da kuma falaki da nasi da qul huwallahu.
وذكر الواقع
Imam al-Waqidi ya ambata wato lokacin da Khalidu ya je kashe al-Uzza.
قتل خالد
Lokacin da ya je kashe al-Uzza ya rusa, wato ya rusa wannan gurin, to Khalid ya kashe ta baki da.
للسوداء
Ga ita wannan baka, wannan da ta fito tana mai ɗaiɗaita gashin kanta, tana matsaraiciya.
وضيانة فجزلها بسيف.
Khalid ko sai raba ta gida biyu.
وعلم النبي صلى الله عليه وسلم
Ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu, sai annabi ya ce tilkal Uzza, wannan Uzza ce. Kaga shi Khalid wato bayan ya yaki mutane ma har aljanna ya yaka.
وقال صلى الله عليه
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hakika shaydan
إن شيطانا تفلت البارحة
ya bujiro a jiya liya kada alayya salati dan yanke sallah ta gare ni.
فأمكنني
To sai Allah ta'ala ya bani sa'a na kama shi.
وأردت أن أربطه
Sai ce sai na nufin zan daure shi
إلى سارية من
zuwa wani al'amudi daga al'amudan nan na masallaci
حتى تنظروا إليه.
har sai kun yi duba zuwa gare shi kullukum baki ɗayanku.
وذكرت دعوة
Sai na tuna addu'an nan ta dan uwana Annabi Sulaimanu, rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
رب اغفر لي
Na'am.
فرده الله خاسئا.
To sai Allah ta'ala ya maida wannan wato shedani ya zama to tababbe.
نعم.
Wa haza babun wasu, wannan babi ne mai yalwa. Fasali kenan da ka rabe mana.
ومن دلائل نبوته
Yana daga cikin dalilan nan na annabta annabi sallallahu alaihi wasallama da alamomin manzancinsa
وعلامات ما ترى به الأخبار
irin abin da labarai suka zama suna kuturta gare shi afsa malaman nan na Yahudawa da malaman nan Nasara da malaman Ahlul kitabi daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sifar nan ta al'umma ta sa da sunan annabi da alamomin sa da ambatan hatimin da yake tsakanin kafaɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da aka samu daga wannan ka a cikin waƙoƙin nan na masu ta Allah wanda suke magabata tun daga waƙar Tubbau.
عن الرهبان وعلماء من صفة وصفة أمته وذكر الكاتم الذي وما وجد من في أشعار من شيع تبع
Shi Tubbau ɗin nan wani mutum ne wanda wato shi asalinsa tun tsakaninsa da zuwan manzo Allah Madina shekara 1000, tsakanin ƙaurarsa 1000, domin shine mutumin da wato ya samu labarin a cikin irin abubuwan da yake karantawa cewa akwai annabi Muhammad zai bayyana. To sai ce ya rubuta takarda cewa ya yarda da wannan annabin, duk da cewa akwai annabawa da suke tsakani, amma ya rubuta ya ce ya yarda da wannan annabin da zai sauka. Saboda haka a gidan jikansa annabi ya sauka a Madina. Na'am.
وأوس بن حارثة
Da Ausu dan Harisata da Kabu dan Lu'ayyin da Sufyan dan Mujashin da Qussu dan Sa'idatul Iyadi da abin da aka ambata daga Saifu bin Ziyazanin da wasu wayannan
وسفيان وقس وما وما عرف به من أمر
da kuma irin abin da Zaidu dan Amru dan Nufailu ya zama ya sanar daga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labarin da Warqatu dan Naufalin ya faɗa akan annabi da Uskulan al-Himyariyu, dukan su wayannan, shi Uskulan al-Himyari wani boka ne shi, amma shi ma ya bada labarin manzon Allah.
وورقة بن وأسكلان وعلماء اليهود
Da malaman nan na Yahudawa da Shamulu wanda yake malami a cikin Yahudawa, shi kuma abokin Tubba'u ne.
صاحب تبع من صفته
Duk wannan sun bar sabobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labarinsa
وكبره وما ألفي من ذكر
da abin da aka samu daga wannan ka a cikin Attaura da Injila
مما قد جمعه العلماء
na daga abin da malamai suka tara shi suka bayyana shi
ونقله عنهما ثقات من أسلم
amintattun wanda ya musulunta minun daga cikin.
Su ya cirato anum daga gare su.
مثل ابن سلام.
Misalin Abdullahi bin Salamin da ‘'ya'yansa ya ta guda biyu, da Ibn Yaminu da Mukhairiku da Kabul Ahbari da makamantan wayannan na daga wayanda suka musulunta daga malaman Yahudawa, da Bahirar Rahibi da Nastura na Habasha da abokin Busra da Zagadiru da Asqufu Shamu.
وابن وصاحب بصرى والجارود.
Allah ya saka wa alƙali yarda alkhairi. Wato nan bayan an gama kawo mana ayoyi da hadisai akan wato tabbacin manzon Allah da sifofinsa da abubuwan da aka faɗa kansa, to sai a koma har ma wayanda ma ba su da annabawan ba, wanda sun yarda da Yahudawa da Nasara, to ga su da kan sun yi bayani akan manzon Allah. Eh, in ma baka ka ce nan ka tsaya, to akwai wanda su kuma ba su ma yarda da Yahudun da Nasara ba. Eh, sun yarda da bokaye. To bokayen ma kafin bayyana manzon Allah sun ba da labarin annabi zai bayyana. To shine yake kawo su yanzu.
وسلمان.
Da Salman al-Farisi da Najashi da Tamimu Dari da Nasarar Habasha da kuma fadannin nan na Najarana da wasu wayannan na daga wayanda suka musulunta daga malaman Nasara.
وساقف ممن أسلم من علماء وقد اعترف بذلك هرقل.
Hakika Hirakalu ya yi furci da haka. Hirakal azimin Rum, babban a cikin Rum, lokacin da manzo Allah sallama ya aika takarda zuwa Hirakala, ai ya tura shi Hirakala da ya ga takarda sai ce to aje a cikin a nemo masa waye ya san shi, tunda shi ga shi a can inda yake, shi kuma yana gabashin duniya, to a nemo masa a san waye ya san labarin sa. Aka ce to ai ko akwai wasu 'yan kasuwa da suka zo suka shigo cikin a wannan gari na Rum kasuwanci, bara a kira su. Aka kira su, sai zama to akwai Abu Sufyan a ciki. Abu Sufyan dan harbin kuma ana cikin wannan yaƙin da ake yi da shi a lokacin bai musulunta ba. Ana zuwa sai ce waye mafi kusancin nasaba zuwa ga shi wannan mai cewa annabi ne? Abu Sufyan ya ce ni ne. Ya ce to ina son za ka gaya mun gaskiya duk abin da ya faru. Ya ce to ya tambaye shi me ye matsayinsa a wajen ku? Ya ce a dan dangi ne. To yaya mutum ne, ya halayensa? Ya ce halinsa mai kyau ne, mai gaskiya ne. Eh, mai gaskiya ne, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa yi ba. Ka tafi yana yadda yake, amma tsakaninsa manzon Allah yaƙi ne, amma gashi yana ba da labarin manzon Allah. Wal haqu ma sharabi la adau. Yace bai taɓa yin ƙarya ba. Yace to me yake muku umarni? Sai ina mana umarni a sada zumunci, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Yace to suwa suke bin sa? Manyan gari ne ko kuma ba manyan gari ne? Yace ba manyan gari ba ne ba. Yace to idan an bi shi ana ridda? Yace ba a yi, kullun jama'a sa karuwa suke. To bayan ya gama sai ce masa to ya taɓa yaudara? Sai ce gaskiya bai taɓa yi ba. Abu Sufyan ce to ban samu abin da zan dan soki annabi da shi ba a wannan gurin duka sai wannan magana. Sai ce to amma yanzu akwai yaƙi da muka ajiye, mun yi huduna, an dakatar da yaƙi, ba mu sani ba zai cika alƙawarin huduna ta cika shekara 10 da aka yi ko ba zai cika ba. To wannan wai shine sukan, ba mu sani ba zai yi ko ba zai ba, shine sukan. Yace to sai Hirakal ya ce to kaga na tambaye ka akan nasabarsa, ka ce dan dangi ne, to dama haka annaba suke, duk a cikin yan dangi ake turo su. Ka ce bai taba ƙarya ba, dama haka annaba suke. Ka ce halayensa masu kyau ne, to dama haka annaba suke. Sai ce kai, ina ma da zan samu dama, in ji Hirakala, da na je na yi wa takalminsa hidima. To a nan ne fa Abu Sufyan sai ce ta laqad kabira Amr ibn Abi Kabshata, lalle lamarin manzo Allah ya fara girma. Yace yanzu a ce Maliku banal Asfari yana da awar zai zo iwa annabi hidima. To wannan kaga Hirakala da kansa ya furta annabi annabin ne. Amma kuma wani ikon Allah bai musulunta ba. Eh, bai musulunta ba. Eh, ba rabo, ba rabo. Akwai wasu malamai da suka rubuta tarihinsa a cikin malaman wato, amma Ibn Hajar ya faɗa cewa bai musulunta ba, kuma shine abin da yake ittifakin malamai. Domin abin da ya faru da aka zo sai ita hara mutanensa, wannan yan majalisar tasan sarki, sai ce musu to yadda ya sai ku kulle kofofi baki ɗaya, ba san an kulle ba. Sai ke cewa da su to ku akwai wani labari ya zo mana, annabin nan babu shakka annabi ne, mu yi ƙoƙari tun da dama ya ce aslim taslam, aslim yu'tika Allahu ajraka marrataini, ko wa illa ko fa in abaita fa inna ma alayka ismul arisina. Yace to ni ina ganin mu musulunta dan mu zamanto mu ne mafi kusancin mutane zuwa gare shi, tunda yayi mana alƙawarin zai bar mu akan mulkin mu. To ina faɗa musu wannan magana, ai kawai da suka wani tashi irin tashin nan na dabbobin daji, sai suka bakin ƙofa, kowa ya je zai je buɗe ƙofa, kaga in sun fita za su yi musu juyin mulki kenan. Sai ce to dama so nake in gwada imanin ku, kuna nan akan addini na baya, gwada ku nake so na yi, amma yanzu tunda kuna tsaye kun riƙe addinin ku sosai, to kowa ya da a zo a ci gaba da al'amura. To shikenan, to kaga wannan shine ƙarshen lamarin sa, neman mulki, neman shugabanci ne kai shi.
Amma yaransa ya fara rawan ƙofa zai bi manzon Allah, to kuma ya zama ya lallace. Eh, sai dai kawai abinda ya zama to annabi ya ce wa annar ruma zatu qurunin, je mun karanta. Rum ma abociyar karni karni ce. Wannan takarda da aka turo masa sai yi mata ado, isa ta cikin gilashi, ya karrama takardar manzon Allah. To wannan karrama takardar manzon Allah, sai annabi ya ce to wannan mulkin na Rum zai zama har ƙarshen duniya. Na Kisra kuwa ya ce zai rushe a take, ya kuma rushe.
وصاحب رومة.
Da kuma wato ma'abocin nan na Rumata, wanda su ne malaman nan na Nasara, da kuma jagororinsu guda biyu, Da kuma Muƙauƙisu, shugaban nan na Misra, da kuma wanda dattijo abokin Muƙauƙisu, da Ibn Suriya, da Ibn Akhadaba, da ɗan uwan Akhadaba ɗin, da Kabu ɗan Asadu, da Zubair bin Badiya, da wasu wayannan daga malaman nan na Yahudawa, irin wanda hasara ta ɗauke su alal baqa'i alal shaqa'i, da kuma tsere kan wanzuwa cikin rashin arziki.
عالم ومقوقس. والشيخ وابن وكعب والزبير ممن عمله الحسد والنفاسة والأخبار.
To kaga labarai a cikin wannan masu yawa ne, ba za ta iya kiran yiwa ba.
لا تنهى. وقد قرأ أسماء اليهود والنصارى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ursa majiyan nan na Yahudawa da Nasara da abin da ya ambata cewa gashi a cikin littattafansu na daga sifar manzon Allah da sifar sahabban manzon Allah.
بما ذكر واحتج عليهم.
Ya kuma kafa hujja a kansu da abin da su da abin da takaddunsu suka zamanto sun tattaro a kansa.
وذمهم بتاريخ.
Ya kuma zarge su da kuma da yadda suka dinga taharifi, suna jujjuya abin da ya zo a cikin littafin Allah, da yadda suka dinga boyewa,
وكتمان وليهم ألسنتهم.
Da yadda suka dinga juyar da harasansu da bayanin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda Allah ya kiraye su zuwa abu a tsinene a bisa makaryaci.
وبيان وما منهم إلا من نفر
Babu daga cikin su sai wanda ya zauce a bisa bijirere da manzon Allah da bayyanar da abin da ya lazumta musu.
وإبداء ما من كتبهم إظهاره.
Ya bayyana, ya lazumta musu su bayyana shi daga cikin littafansu.
ولو وجدوا خلاف قوله
Ya ce da sun sami sabanin faɗin nan nasa, da bayyana shi shine abin da yake mafi sauƙi gare su na daga su ba da rawukansu da dukiyoyi
لكان إظهاره من بذل وتكييف الديار
da kuma wato rusa gidajensu da kuma jefar da yaƙi.
ونبذ القتال وقد قال
Gashi ko Allah ta'ala ya faɗa ya ce:
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin.
إلى ما أنذر به الكهان.
Zuwa abin da bokaye suka dinga wato gargaɗi da shi, suna ba da labarin manzon Allah.
مثل شافع.
Misalin Shafi'u ɗan Kulaibu da Shukku, wani mutum ne an ce rabi ne shi gaba ɗayansa.
وشك نعم.
Eh.
وسديك وسواد بن
Da kuma Sadiyu. Eh, shi kuma an ce banda kansa babu inda kashi yake, ko ina nama ne baki ɗaya.
نعم.
Eh, ɗauko shi ake a kwando. Da kuma Sawadu ɗan Qaribu da Khunafiru da Af'ana Jarana da Jizlu ɗan Jizl Kindi da bin Khalsat Dausiyu da Sa'adu dan bintu Quraizin da Fadimatu 'yan Numana da wayanda ba za su irgu ba saboda yawa, kowanne daga cikinsu ya ba da labarin manzon Allah zai bayyana.
وأفعال وجزل وابن خصلة وسعد بن وفاطمة ومن لا إلى ما ظهر
Ya zuwa ma abin da ya bayyana a Sahara sannan na gumaka na cewa manzon Allah annabin Allah ne da kuma saukar lokacin manzancinsa.
وحلول وقت رسالة وسمع من هواتف الجان.
Da irin abin da aka ji daga wato hatifi. Shi hatifi shine abin da kake jin magana baka ganin sa. Daga nan ma aka ambaci waya hatif ko? Eh.
ومن ذبائح النسب.
Na daga abin da ake yankawa na gumaka Da kuma wato ƙaho da ake busa a cikinsa.
وأجواف السور. نعم. وما وجد من اسم النبي صلى
Da kuma irin abin da aka samu na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shaida gare shi da cewa manzon Allah annabi ne, maktuban a rubuce a cikin duwar watsu da kabarurruka.
والشهادة في الحجارة والقبور بالخط القديم.
An samu da rubutu wanda yake wato da daɗe.
ما أكثره مشهورا.
Abin da yake yawa yawansa mashhuri ne.
وإسلام من أسلم بسبب ذلك معلوم.
Eh, musuluncin wanda ya musulunta da sababin wannananka shi ma ma'alumin abin sani ne, mazkurin abin ambato ne. To a nan alkali a kusan mun zo ƙarshen juz'i na farko na littafin. To sadaka sai ga bari yayi mana talhisi, ya wato ya takaito mana tarihin manzon Allah a taƙaice cikin shafi 2, tun daga haihuwar manzon Allah har zuwa ƙaura. A dunkule alkali zai kawo wannan zancen baki ɗaya. Saboda haka yau maulidi ne za a yi shi yanzu. Eh, ƙwarai kuwa. Jiya a yau kwana 3 kenan akwai wani kanina da ya rasu a ɗani ma. Muna roƙon Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, wanda yana dabda ana shirin bayan sallah nan za a ɗaura aurensa. To.
Allah ya karɓe shi. To yau aka yi kwana 3 da rasuwarsa, muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, za sa cikin addu'a insha Allah. Na'am.
Fasalun.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Zalika.
Yana daga wannan ka irin abin da ya bayyana na daga ayoyi a wajen haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da mahaifiyarsa ta hakaito, na Amina, Allah ya kare da gare ta.
Ma zahara min ma hakathu ummu, Wa man hadara,
Da wanda ya halarci shi wato dan daga al'ajubba, da kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai a lokacin da aka haife shi ɗin nan ya mai ina mai daga kansa,
wa kaunuhu, shakisan bi
yana mai daga wato madubansa ya zuwa sama, da irin abin da ta gan shi na daga haske wanda ya fito tare da shi yayin haihuwa ta sa,
wa ma ra'atuhu min an inda wulada, wa ma ra'atuhu izzaka ummu Usman,
da irin abin da wato mahaifiyar Usman dan Abul Asi ta gani ta yadda taurari suka dinga zurowa ƙasa lokacin haihuwar manzon Allah.
min tajallin,
Shi zan an zo karatun maulidi ake so a sa fitilu su haske a gurin.
Wa zuhurun
Da kuma bayyana haske yayin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai ta zamanto ba ta ganin komai sai hasken.
la ma tanzur illa, Wa qawli shifa'u, bin Auf,
Da faɗin Shafa mahaifiyar Abdurrahman dan Aufin, ta ce yayin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai ni ce ungozoma ne.
lamma saqata,
Wasu ta halla sai aka ji manzon Allah sallama ya cire murya, kila an ce yayi atishawa.
Yaqulu,
Sai na ji mai faɗa yana cewa rahimakallahu. Kaga wanda aka ce rahimakallahu, ai ya faɗa alhamdulillah kenan.
Wa adha alima bainal mashriq wal maghrib,
Sannan aka ya haska min abin da ke tsakanin gabas da yamma, har sai da na ga, sai da na duba zuwa ga katangun nan na Rumawa.
hatta nazartu ila, Wa ma ta'arrabar bi Halimatu, zawjuha,
Eh, to yanzu an gama da wannan gurin, sai magana shayarwa kuma. Wa ma ta'arrafat bihi Halimatu, sai irin abin da Nana Halima, Allah ya kare da gare ta, ta ba da labari da shi, wa zawjuha, da mijin Nana Halima Zi'irahu, wanda suka shayar da manzon Allah, na daga albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda nonon dabbobi suka zama nonon ta dinga yana bubbuga lahu gare shi, wala ban sharifiha, da kuma nonon wato taguwar da ta hau,
min barakati, wa dururi labani, wa kizbi ganamiha,
da kuma yadda aka samu tsatso a jikin dabbobinta, da kuma saurin gaggawarsa ta samartaka ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, da kyakkyawan tashin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
wa sur'ati shabab, wa husni, wa ma jara min ajaibi,
da kuma irin abin da ya gudana na daga al'ajuba a ranar daren da aka haife shi,
min irtijaji iwani Kisra,
na daga wato yadda katangun Kisa suka dinga raurawa, sannan manyan katangun suka faɗi, sannan wannan kogi na Ɗabariya shi kuma ya kafe a wannan daren, da kuma yadda wutan nan ta Farisa ita kuma ta mutu a rana guda.
wa suqudi shurafa, wa ghairi wairati, wa kumudi nari, Wa kana la alfu amin,
Ita ko tana da shekara 1000 bata mutu ba.
Wa annahu kana idza akala ma ammi abi,
Shi kuma ya kasance idan ya ci abinci tare da ammin sabu ɗalibi da alayensa, a lokacin yana mai 'yan shekaru, sai kawai ka ji kowa ya ƙoshi, kowa ya ji ya ƙoshi da ruwa.
wa ali, huwa sagir, wa rawau, Fa idza gaba,
Amma idan aka ce Annabi baya nan suka ci fa aka suka ci abincin a lokacin da Annabi baya nan, ba za su ƙoshi ba.
fi gaibati, Wa kana sa'ir walad Abi Talib,
To sauran yayan Abu Dalib suna waye gari shusan suna masu mabirgizan gashi.
Wa yusbihu sallallahu alaihi wasallam saqila,
Amma manzo Allah sallallahu alaihi sai tashi wato sakilan, abin shafewa da mai, an shafe shi da mai, an sa masa kwalli sallallahu alaihi wasallam.
dahina, kahila, Qalat Ummu Ayman,
Umma Aymana ta faɗa, mere nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
ma ra'aytu sallallahu alaihi wasallam shaka,
ta ce ban taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙarar yunwa ba, ko kuma ya ce yana jin kishirwa a lokacin yana mai 'yan shekaru, ko kuma bayan ya girma.
wala adasha, Wa min zalika hirasatu samai bi shuhur,
Yana daga wannan nanka wato yadda Allah ya dinga tsarewa manzon Allah a sama bishubi da gizagizai a lokacin da aka haifi manzon Allah. Da can ana zuwa ana sata ji, barayu suna wato bokaye suna sa shedanu su hau su dinga sato ji, amma tun daga ran da aka haifi manzon Allah, wato wahayi zo manzon Allah, sai ya zama an toshe wannan hanyar baki ɗayanta, aka tsare sama.
Wa qad urasadi shayatin,
Da kuma wato yanke kardanin nan na shedanu, sannan an hana su satan nan ta ji, da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi akai na sanar daga kin gumaka,
wa man um, wa ma nasha alaihi, wal iffati an
da kuma wato kamewa daga lamuran nan na jahiliya, domin dama manzo Allah bai san gumaka. Mun karanta a can baya, wai wata rana wa an yi manzo Allah magiya, aka ce dan Lata da Uzza, ya ce to ka kare min wannan abu. Yace fa wallahi ma abu gazutu shay'an bughdahuma, tunda nake ji manzo Allah ban taba kin abu da nake kin wayannan abubuwan ba.
Kuma shi ma a wajen Halimatu Sadiya an yi wannan ko? An neme shi an rasa. Aka ce to aka samu malaman zamanin, su ne bokayen lokacin. Ya za a yi? Ce to akwai wani gunki da an je an yi roƙo ana samu. To ya za a yi aji? Aka je da ita Halimatu Sadiya din da shi wannan malamin gunkin. Ana zuwa su ce gunki ka taimaka, ɗa ne mai albarka muka zo da shi kuma an neme shi a rasa. Mai suna sai ya manta sunan, sai ya juya. Tunda sunan dama sabo ne a cikin Laraba baki ɗaya. Sai ki tambaya ta amma sunan, sai ta ce Muhammadu. Tana cewa Muhammadu sai gunkin ya faɗi kif, sai kife ƙasa. Sai malamin da yake kula da gunkin ya ce kai to wannan dan naki ya fi ƙarfin gunkin nan. Eh. To haka lamarin yake.
صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin.
وما كسه الله
Da irin abin da Allah ta'ala yake banci manzon Allah da shi min zalika daga wannan ka ya kuma kiyaye shi har a cikin suturan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى في ستره
Fil khabari, a cikin labari mashhuri, yanzu an kai shekara annabi 35 kenan yanzu.
عند بناء الكعبة.
Yayin gina Ka'aba, yayin da ya riki zai riki kwarjallan nan nasa, zai sanya shi a wuyayensa dan ya ɗauki wato alhijarata dutse alaihi gare shi.
إذا أخذ على عاتقه ليعمل عليه الحجارة وتعرى.
Sai manzo Allah ya kusanta ya tsaraita a nan lokacin.
نعم.
Fasa kada ila ardi, kawai sai sarai ya zauna akan ƙasa.
حتى رد إزاره
Har sai da ya dawo da kwarjallansa gare shi.
فقال له عمه
To amman sa Abu Talib sai yake cewa da shi, me ya same ka ne na ka zauna?
فقال إني نهيت عن التعري.
Sai ya ce To dan mu gane cewa manzon Allah daban ne. Sai ce ai ni an hana ni ne tsaraici. To tura manal lazina hawu. To inni nuhitu an ta'arri, an hana ni. A fa lokacin ba kai shekara 40 ba, bari a ce an aiko shi manzon. To.
ومن ذلك
Yana daga wannan ka yadda Allah ta'ala ya masa inuwa daga jimare a cikin tafiya ta sa.
وفي رواية أن خديجة
Ya zo a cikin wata ruwaya cewa na Khadija da ƙawayenta sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya dawo, ga mala'iku guda biyu su ne masa inuwa.
رأيته وملكان يظلان وذكر ذلك لميسرة.
Sai ta zo take ba Maisara labari, sai Maisara zo ka zo abu mamaki, ai a tahowar ku na ga manzon Allah sallama ga abu nan girgije ya masa inuwa, ga mala'iku nan guda biyu sun tsare shi, baya rana ba ta taba shi. Shi nan nan Aisha take ta burge Maisara.
فأخبرها أيوة.
Eh, sai Maisara ya bata labari.
أنه رأى ذلك منذ خرج معه في
Yace ai tun a fitowa ba a dawowa ba ni ne ta ganin wannan abin a tafiyar nan tamu.
وقد روي أن
An rawaito cewa na Halima, Halimatu Sadiya, Allah ya kare da gare ta, ta ga girgije ne wa manzon Allah inuwa a lokacin annabi yana gurinta.
تزل وهو عندها وروي ذلك عن
An rawaito daga wannananka daga dan uwansa mai suna Abdullahi daga cikin na shayarwa.
ومن ذلك أنه نزل في بعض أسفاره
Yana daga wannananka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a cikin shashin tafiye-tafiyensa tun gabanin aiko shi ƙarƙashin wata bishiya wata ke ya bisa busasshiya, duk ta kafe kawai, sai duk abin da yake gefenta ya zamanto shaushaba, sai zamanto yayi kore mala.
قبل مبعثه تحت شجرة يابسة وأين أتيا
Ta yi wato sai wannan ta yi haske, fa asharaqat, ta yi haske.
وتدلل علي أغصانها
Sai ga rassanta sun zuro ga manzon Allah.
بمهدر من رآه.
Kowa yana gani aka yi abin, ba wai abu ne wanda sai ba labari ake, a'a, a gaban sahabban duk kowa ya gani. Kuma wannan lokacin
وميل فيء الشجرة إليه في الكبر.
Da kuma yadda inuwa ta zamanto ta karkata zuwa ga manzon Allah a cikin ɗaya labarin, hatta azallatu, har sai ta masa inuwa.
وما ذكر من أنه كان
Da abin da aka ambata na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu inuwa a cikin wato jikin manzon Allah, lafi shamsin wa lafi kamarin, babu a rana babu a wata, domin da annahu kanu ruwan da ai da ma shi haske ne. To haske ko ai ba zai haska haske ba ko?
أيفا.
To.
وأن الذباب كان لا يقوى على جسده ولا ثيابه.
Sannan kuma kuda baya iya wato faɗuwa a jikin manzon Allah ko kuma a bisa tufafin manzon Allah.
ومن ذلك تجبيب الخولة.
Eh, daga wannan ka sai Allah ya iso yadda halwa zuwa ga manzon Allah, yana son ya zamanto ya kaɗai shi kadai dan ya je ta bauta zuwa ga ubangijinsa.
حتى أوحي إليه.
Har sai da aka yi wahayi zuwa gare shi.
ثم إعلامه بموته.
Sannan manzo Allah sallama ya san annabi ya san sanar da wato mauti kaurarsa
ودنوه ودنو أجله.
Da kusantowa ajalinsa, domin dama ya faɗa, ya ce yake gaya wa wato cewa sahabbai cewa mala'ika fa duk shekara sau ɗaya yake zuwa mu yi muraja a Ƙur'ani, ya ce amma bana fa sau biyu ya zo. Wannan ishara ce zuwa ba zan kai shekara mai zuwa ba. Eh, haka nan da aka zo gurare da yawa annabi ya faɗa Matan ma da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi bayan sun gama magana, kamar da Bukhari ya rawaito, sai take cewa, to ya Rasulullahi, idan na dawo ban same ka ba, wa zan samu? Sai ce fasatajidina Ababakar, zaki samu sayyidina Abubakar. To wannan shine manzo Allah ya faɗa, duk wannan abin ya faɗa, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ga abin ya faru.
Wa anna qabrahu fil Madina.
Annabi ya faɗa cewa wato kabarinsa a cikin Madina yake, domin lokacin da sahabbai aka taho bayan an je Madina, an je an yaƙi an dawo, aka zo aka raba ganima. A raba ganiman nan da manzo Allah yi, sai ebi mai yawa ya ba mutanen Makka. To mutanen Madina sai suka ce, ya Rasulullahi, mun ba su riga mu fitowa ba, kuma yaƙin nan mun yi kaza, mun yi kaza. Sai ce, kwantar da hankalinku, yanzu ku ba kwa ji daɗi ba su su tafi da dukiya, ku ku tafi da ni. Yace ai alhayatu, wato almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Yace a tare da ku zan rayu kuma na kaura ma a wajen ku zan zauna. To manzon Allah kenan duk ya ga mutanen Madina abin da zai faru.
Wa fi baiti.
Sannan kuma ya ce a gidansa za a binne shi.
Wa anna baina baiti wa
Sannan manzo Allah ya ce tsakanin wato gidan, wato baina baiti, tsakanin gidansa da tsakanin mumbarinsa, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Allah ka riskar da mu, ka sadar da mu zuwa wannan guri mai albarka.
Amin.
Eh, babu wani musulmi ƙwarai da zai ji baya wato nishadin zuwa wannan guri.
Aifa.
Ko da ka je sau miliyan, to babban burin ka Allah ya saka koma.
Amin.
To Allah ka mai da mu.
Amin.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ba su je ba Allah ya kai su.
Amin. Wa takayir Allah lahu inda mauti.
Da kuma yadda Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah zaɓi yayin ƙaura ta sa.
Wa mai shamala alayya hadisul
Da irin abin da hadisin cewa fati ya zo na da karamomin manzon Allah da kuma ɗaukaka shi da Allah ya yi
min karamati wa tasharifi wa salatul mala'ikati ala jasadihi
da sallan nan ta mala'iku a wasa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ala ma rawainahu fi ba'diha.
Amsa abin da muka rawaito shi a cikin shashinta. Wato nan mala'iku sun yi, an ce wanda ya fara wa manzon Allah sallah Allah ne, sannan mala'ika Jibril ya zo ya sallah, sannan sauran mala'iku, sannan sauran sahabbai. Eh, sahabbai kowa ya zo, amma babu limanci.
Na'am.
Kowa sai dai zo ya sallarsa ya juya, ya sallarsa ya juya. Wasu malaman sun ce abin da ake faɗa a gurin an zo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai a juya, shikenan. To kai ka ce Allahumma innahu in kana musian wa in kana musian, ina kai ina wannan aiki? Ka kafirta yanzu wallahi. Eh, kawai ka ce Allahu akbar ka juya, ka nemi albarkar manzon Allah ka juya, sai ya zama ka samu darajar. Yanzu ba gashi mu da mu samu ba, muna ba da labarin su, sai ya zama ka samu darajar wanda izo iga annabi a kwance yi masa sallah, shikenan kawai. Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah.
Wasti'zan malakil maut alayhi.
Da kuma irin yadda mala'ikan mutuwa ya nemi izinin manzon Allah.
Walam yasta'zin ala
Bai nemi izini a bisa waninsa ba kabala gabaninsa.
Wa nida'ihim alladhi sami'uhu.
Da kuma wato kiran nan nasa wannan da sami'u suka ji shi a lokacin
Allah tanzo al-qamisa anhu
cewa kar ku cire wa manzon Allah riga a wajen wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ba.
inda gusul Wa ruya min ta'diyati al-khadir.
Da abin da aka rawaito na daga taziyan nan ta sayyidina Haliru da mala'iku da ahalin gidansa yayin kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wal mala'ikati inda mauti Ila ma zahara ala ashabi
Zuwa abin da ya bayyana ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na karama ta sa da albarkar nan ta sa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaura ta sa.
wa barakati Kaistisqai Umar
Kamar yadda sayyidina Umaru ya nemi shayarwa da ruwa bi ammi ga ammi na sabu Abbasu.
Wa tabarruki ghairi wahidin bi zurriyyati.
Da kuma yadda wani ɗaya ba ɗaya ba ya nemi albarkar zuriya annabi sallallahu alaihi wasallama.
Fasala.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Qala al-qadi Abu al-Fadl Rahimahullah.
Alƙazi Abul Fadl ya faɗa. Allah ya jin kai gare shi.
Qad ataina fi hadha al-bab.
Hakika mun zo a cikin wannan babi a bisa wata fa'ida na daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mabayyana da wasu jumloli na daga alamomin annabtar annabi sallallahu alaihi wasallama mai wadatarwa.
min mu'jizati wadiha wa jumalin min alamati muqni'ati Fi wahidin min hal kifayatu.
Akwai isuwa a cikin ɗaya daga cikinta da wadatuwa.
Wa tarakna al-kaseera.
Amma mun bar da yawa wannan abin da muka ambata.
Wa iktasarna min al-ahadith
Imam Alƙali ya ce amma mun takaita da gadi sai masu tsayi afsa iya ainihin buƙata da zinaran nan na manufa.
ala ainil garaji wa fasil maqsud Wa min kasir al-ahadith.
Sannan mun takaita daga ƙananan daga yawan hadisai da bakin hadisai sai muka kawo iya wanda ya inganta da wanda ya shahara sai wasu ‘yan kaɗan daga cikin gariban hadisai
wa garibiha ala ma wastashhara illa yasira mimma zakarahu mashahirul a'imma
na daga.
Abin da mashahuran malamai suka ambace su.
وحذفنا الإسناد
Imam Alƙali ce mun shafe wasu isnadan a cikin mafi yawa daga cikinta.
في جمهورها طلبا للاختصار.
Eh, wannan shine a khatimar fasalin farko fa.
Na'am.
Eh, khatima ta fasalin farko muke yi. Ai ta juz'in farko ko? Eh, can inda zai zo a ƙarshe kadin ta alƙawlu bina fi ma harar na hudun nan, to irin sa ne a nan wajen. Shi kuma wannan na juz'in farko ne.
وبحسب هذا
Yace bisa ya isu wannan babi ma da za a bibiye shi ya zamanto diwani ne wanda yake mai tattarewa wanda zai tattaro mujalladai masu yawa.
لو تقص أن يكون ديوانا يشتمل على مجلدات ومعجزات نبينا
Yace amma muzozin annabin sallallahu alaihi wasallama mafi bayyana ne
أظهر من سائر معجزات
daga sauran muzozin nan na manzanni da fuskoki guda biyu.
بوجهين أحدهما كثرتها وأنه لم يؤت نبي معجزة
Na farkonsu yawa yawanta cewa ba ba wani annabi mu'jiza ba
إلا وعند نبينا مثلها
face akwai misalin ta wajen annabin sallallahu alaihi wasallama ko abin da yake mafi isuwa mina daga gare ta.
أو ما هو أبلغ منها. وقد نبه الناس على ذلك.
Hakika malamai sun faɗaka akan wannan.
وإن أردته فتأمل فصول هذا الباب ومعجزات من
Idan ka nufa haka, to ka lura da fasalan wannan babi da muzozin wanda ya gabata na daga annabawa.
من الأنبياء تجب على
Za ka tsaya a bisa haka in Allah ta'ala ya so.
وأما كونها كثيرة
Amma kasancewarta mai yawa ce, to kaga shi wannan alƙur'ani gaba ɗayansa mu'jiza ne.
وهذا القرآن وكله معجز وأقل ما يقول الإيجاز فيه
Mafi ƙarancin abin da mu'jiza zai auku a cikinsa a wajen shashin malamai mawaƙiƙai
عند بعض سورة إنا أعطيناك الكوثر أو آية في قدرها.
ita ce suratu inna zai kalkausara ko wata aya a cikin alƙadarinta.
وذهب بعضهم إلى أن كل آية منه
Wasu malamai sun tafi ifsa cewa kowace aya daga cikinsa ko ma ya ta kasance mu'jiza ce.
كيف كان وزاد آخرون أن كل جملة
Wasu ko sun ƙara cewa kowace jumla mai tsaruwa ce minu gare shi, ita ma mu'jiza ce.
معجزة وإن كان من كلمة
Ko da ta zamanto da kalma ɗaya ne ko kalma biyu.
أو كلمتين والحق ما ذكرناه
Amma zance mafi gaskiya shine abin da muka ambace shi a farko, saboda Allah ta'ala ya ce
لقوله تعالى فاتوا بسورة من مثله وهو أقل ما تحداهم
fatu bi suratin min misli. To wannan shine mafi ƙarancin abin da Allah ya yi ƙalubale gare su,
مع ما ينصر هذا من نظر وتحقيق يطول بسطه
tare da abin da yake taimakon wannan na daga tsokaci da tabbatarwa wanda shimfiɗa zancensa zai zama ya tsawaita.
وإذا كان هذا ففي القرآن من الكلمات نحو من 77,000 كلمة ونصف
Idan wannan ya kasance, to a cikin alkur'ani akwai kalmomi wanda ya kai kalma saba'in da wato 77,000 da tsirari a yadda wasu da malamai suka ƙirga ƙur'anin.
على عدد بعضهم وعدد كلمات إنا أعطيناك الكوثر
To ita kuma adadin kalmomin inna a haɗe na kalkausara kalmomi guda 10 ne.
10 كلمات وتجزئ القرآن على نسبة عدد كلمات إنا أعطيناك الكوثر
To sai isu alƙur'ani a bisa nisban nan na adadin kalmomin inna a haɗe na kalkausara sai ya zama mafi ƙaruwa daga dubu wato daga juz'i 7,000.
أزيد من 7 آلاف جزء كل واحد منها معجز في نفسه ثم إيجاده كما
Kowane juz'i daga cikinta mai mu'jiza ne a kan kansa. Sannan mu'jiza ta sa irin yadda ya gabata ne da fuskoki guda biyu.
بوجهين طريق بلاغته وطريق نظمه فصار في كل جزء من هذا العدد
Akwai tabarkin nan na balaga ta sa da tabarkin nan na tsarinsa. To sai ya zamanto a kowane juz'i daga wannan adadi mu'jiza ta ne akwai mu'jiza guda biyu.
نعم وتضاعف العدد من هذا الوجه ثم فيه وجوه إعجاز أخرى
To sai wannan adadi ya zama ya ninku daga ita wannan fuska. Sannan a cikin dai akwai wasu fuskokin na mu'jiza daban na daga yadda Allah ya dinga ba da labari da ilimin nan na gaibu.
من الإكبار بعلوم الغيب وقد يكون في السورة الواحدة من هذه التجزئة الخبر عن أشياء من الغيب كل خبر منها بنفسه معجز وتضاعف العدد كرة أخرى
Akan samu a cikin sura guda ɗaya daga ita wannan rarrabewa ana samun labari a wasu abubuwa na daga gaibu. Kowane labari daga cikin tabi nafsi da kai nasa mu'jiza ne. To sai wannan adadi ya zama ya ninka ya ninku karatan hura wani yayin.
ثم وجوه الإعجاز الأخر
Sannan fuskokin mu'jiza wasu daban wayannan da muka ambace ta tana wajabta a tazifar rubanyawa.
التي ذكرناها توجب التضعيف. هذا بحق القرآن ولا يكاد يأخذه الأرض معجزاته.
Wannan yana cikin haƙƙin alƙur'ani. Wato muzozin manzon Allah kidan ya ba zai iya rikarsa ba.
ولا يعوي الأثر براهين.
Kiɗan yawa ma ba zai kewaye dalilansa ba.
ثم الأحاديث الواردة.
Sannan hadisai wayanda suke masu zuwa da labarai wayanda suke na gaskiya anu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama A cikin.
والأخبار في هذه.